على أشرف المرسلين نبينا محمد صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأزواجه وذرياته وأصحابه ومن اهتدى بهديه واستمسك بسنته إلى يوم الدين. أما بعد، اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. Yau muna 15 ga watan Ramadan, hijiran manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam 1443, wanda ya daidai da 16 ga watan 4, miladiya 2022. Allah tabaraka wa ta'ala muke roƙo da ya mana dace dukkan alkhairi na duniya da na lahira domin tsarkin sunayensa. Har yanzu muna cikin wannan sura mai albarka, Suratul Ankabut. Kuma jiya mun ji yadda Allah tabaraka wa ta'ala yake saka ma bayin Allah da alkhairi. Wanda ya alkhairi sai Allah tabaraka wa ta'ala ya biya shi da alkhairi. Muka ba da misalin Annabi Lut alaihi salatu wassalam, yayin da ya bi Annabi Ibrahim a matsayin ɗan uwan shi ne, kuma shi zai ba shi goyon baya akan wannan babban aiki da yake ɗauke da shi. Shi ma sai Allah ya turo shi ya zama manzo, shi ma ya kira wasu bayin Allah kan wannan abu na addini na gaskiya. Muna fata Allah tabaraka wa ta'ala ya taimake mu. To amma mun yi magana kan mutanen Lut ɗin, ko su kuma watsatsun mutane ne, mutane ne waɗanda ba sa son su bi daidai. An kira su, an yi masu gargaɗi, an nuna masu illan abin da suke ciki ko illan abin da suke kai, sun ƙi ji. Har suka ce ma dai tun abin da yake faɗi gaskiya ne, ya zo masu da azaba din. In abin da ake gaya masu ba daidai ba ne, za a ladabtar da ku, za a yi maku azaba kan wannan abu da kuke yi. Suka ce inda gaske ne a ce azaba ta zo. Kuma suka nemi cewa lallai ma in ma azaban ba ta zo ba, su akwai yadda za su yi ma annabin ma, domin ka'ida shine tun da ba su abin nan ba su illanta annabin, ko su kashe shi, ko kuma su kore ma gaba ɗaya, ko kuma su illanta shi. Wannan kuma shine abin nan ɗin da kullum an ce idan ana da'awa ko ana kiran mutane zuwa ga bin daidai, maimakon mutum in ma ba zai bi daidai din ba ya tsaya ya ce shikenan shi ba zai bi ba, to kuma sai a ce to tun da haka ne ma bari a amfani da ƙarfi a hana daidai din, sannan kuma a hana kuma waɗanda za su bi daidai din ma daidai. To nan ne fa an taɓa Allah gaba ɗaya. Yanzu kenan mutum ya yi shirin faɗa. Domin Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya faɗi hadisin ƙudusi cewa man adali waliyan faqad azantuhu lil harbi, duk wanda yayi gaba da masoyina to ina sanar da shi yayi shirin yaƙi. To yaƙi da Allah kuma zai yiwu? Ko gwamnati ce mai ƙarfi, ai in kaga an abin nan ana taɓa ta, kyalewa ta yi, amma gwamnati ma kaɗai ta fi ƙarfin individual da zai ce abin. To wannan aka ce wanda yayi gaba da masoyina to yayi shirin cewa kawai yayi shiri zai faɗa da Allah ne. To kuma aka faɗi abin da zai sa a so mutum ɗin nan ba wani abu ba ne wanda zai ce a ga, sai aka ce idan ba abin da zai sa Allah ya so mutum ɗin, ko yau sai da muka karanta irin shi, daga cikin abin da zai sa mutum ma ya kare kanshi daga shiga wuta wanda yana ciki, sai aka ce idan ba abin da Allah ya fi so wanda zai sa ya so bawan nan, ya ce abin da ya fi so ga bawa shine bawan ya yi abin da aka fardanta mai. Allah ya fardanta ma ka yi sallah, ka yi sallah, shikenan. Idan kai wannan, lokacin da mutum ya riƙa yin wannan, ya kuma koma yana kusanta Allah da nafilfili, yana yin sallan nafila, yana yin sallolin nafila, to shikenan daga nan Allah zai so mutum, sai ya koma ya tsare masa, ya zama jinsa da yake ji da shi, ganinsa da yake gani da shi, hannunsa da yake kama abu da shi, takun da yake takawa da shi. Malamai suka ce ma'anan duk zai tsare mai waɗannan abubuwan. Sai ya ce a wannan lokacin wallahi bawan nan idan ya roƙe ni, ni kuma zan bashi, idan kuma ya nemi in kare shi, ni kuma zan kare shi, in yana neman wani abu daga nan. To daga nan me mutum yake nema? To daga nan mutum ba ya faɗa da shi. Shi yasa za ku ga duk wata hanya da za a ce ta kai mutum ya zo kusa da Allah saboda ya samu kariya, to annabawa su abin da suke ƙoƙarin su nuna ma mutane kenan. Babu wani annabi da ya zo ya yi kiran mutane a kan matsayin su nema masa abu biyu ko uku. Na farko, cewa mutane su zama bayin shi, su yi mai bauta, su ne mai hidima. Babu wannan annabi. Kowane annabi in ya zo ta ke ya qaumi ibudullah, ku zo ku bauta ma Allah.
To kuma aka zo bautan, shi ke jagora, shi ke shiga gaba. Ba cewa ake ban mutanen su bauta ma Allah su kaɗai, shi ya ƙyale su ba, su shi kaɗai ya zaman shi. Sannan babu wani annabi da ya kira wasu mutane su tara mai kuɗi. Duk babu wannan annabin kwata-kwata. Duk annabawa, ko Annabi Suleiman da Annabi Dawud, su mulki aka ba su, mallakar su ne, sai aka mallaka masu mutane, aka mallaka masu aljanu ta yadda za su sarrafa su. Wannan aiki ake sa su su yi, su nemo in ana son su yi aiki, su yi aiki, amma ba don su tara mai kuɗi ba ne. Ko wannan ɗin ma ai da wata gwamnatin aka danna wata gwamnatin, domin kowane annabi da irin abin da ake aiko shi da shi. Da aka zo akwai Sarauniya Balkis, tana ji da mulki, tana ji da matsayi, wanda zai maganinta sai wanda ya fita mulki da matsayi. Za ka sai aka nuna mata matsayin tashe ba komai ba ne, har ma aka gayyace ta, zo ki ga inda ake mulki. Ta zo ta ga inda Annabi Suleiman yake, ta rikice ma gaba ɗaya. To sai aka nuna mata mulki ba shi ba ne abin nan ba, Allah ke koma wurin Allah. Annabi sallallahu alaihi wasallam akan je yaƙi a dawo, kuma aka ce an ba annabawa daga cikin hususiyar da aka ba annabawa su ne akhdhus safi. Idan aka je yaƙi aka dawo, Annabi sallallahu alaihi wasallam ko shugaban yaƙi yana da ikon in ya diba cikin abin da aka tara ya ga wani abu da ya fi so wanda zai amfani da shi, sai ɗauka tun ba raba ba. Nan annabin aka ja ka dawo, a zo da zinariya a tara iya ganin mutum, amma annabi sai ya ɗauki takobi ko ya ɗauki bulala kawai tashi ya shige cikin gida ya ce a raba wannan, kawai a raba. Har wani lokaci wasu suna ganin ya za a yi annabi sai a yi wata ɗaya, wata 2, wata 3 a gidan shi ba ɗora tukunya ba, amma a zo da irin wannan zinariya. Ya ce ma baffansa, dan ya yi ma baffansa alkawari cewa sai na saka ma da wannan tun a duniya ma, tun da ka bi Allah kuma aka ce ga inda za ka bi ka yadda, to sai na saka ma tun a nan duniya kafin ma je lahira. Aka ce an zo wata rana da zinariya, sai ya ce mai ɗebi, ya shimfiɗa mayafin shi, ya zuba, ya zuba, ya zuba, ya zuba. Annabi na kallon shi har ya kai inda mayafin ya cika, ya tattara zai ɗauka, ya kasa ɗauka. Ya ce tashi ka ɗora ni. Ya ce ba zan ɗora ka ba, ka ɗebi iya ƙarfinka. Ya cika mayafi da zinariya. Annabi ya raban ma mutane da sauran, shi kuma ya tashi ya ɗau takobin shi ya shige gida, alhali an yi wata guda ba girki a gidan shi ba. To ashe kaga annaba ba manufansu su exploiting mutane ba, kamar yadda wasu ke cewa wai ai manufan annaba exploitation. Babu wani annabi da ya exploiting mutane, hasali ma sai dai dalilin shi su ci arziki, su ci arzikin duniya da arzikin lahira. Ya fito ko? So da haka duk da awar da ake yi kan wannan ana tabbatar ma mutane ne. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam bai bar duniya ba sai da ya gaya ma mutane, ya ce babu wani abu da zai zama alkhairi gare ku na duniya da lahira face na gaya muku shi. Babu wani abu da zai cuce ku a duniya da lahira face na gaya muku. Haka an gama. To haka manufa annaba take. To amma mutane ba su son wannan, sai su kirkiro ƙarya su ɗora masu, su ce kaza, su ce ga abin da suke. In sun yi wannan suka ga bai ci ba, annabi da aka ga tuntuni in dai maganan duniya ce tuntuni ya watsi da ita. Su suke kawo kaya ma ya aje masu na duniya, zi kuɗinsu su zo su bashi ajiya. Kuma dan da za ku gane cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam duniya wata taba ganin kamar shi ba. Ka kaddara yau a ce ma mutum ne yana zaune a garin da aka haifai, mutanen nan su kore daga garin, sannan su shirin ma kashe shi, sannan kuma akwai kuɗinsu a wurinsa, amma bai ce bari ya tafi da kuɗin nan ya yi maganin su ba. Ya wakilta wani cewa in ya bar gida, ya bar garin, shi ya tsaya nan, Ali bin Abi Talib, raba ma mutane kuɗin su, ba za mu yi tafiya da kayan mutane ba. Kuma mutanen nan su suka kore daga garin su, ga kuɗin su a hannun shi, amma bai wuce da kuɗin su ba. Ya bar Sayyidina Ali ya ce tsaya baya na ka raba kowa ga ajiye shi, kowa ga ajiye shi, ajiyar nan yadda take haka take. Ya ɗauka ya bibbiya mutane kayan su. To inda a ce so yake duniya ce, ba sai tafi da waɗannan kuɗin mama. Alhali lokacin da zai tafi nan kuma guzurin da za su tafi da shi ma da aka nemo abin da za a ɗaure buhun ma, bayan an samu abin da aka sa babu. Sai da Asma binta Abubakar aka ce ta cire ɗamararta da take ɗaure da gyautanta, ta kwance ɗamaran, ta yaga ɗamaran biyu, sannan ta iya ɗaure masu buhun ma da za su iya guzuri da shi. Bayan da lokacin yana ganin kamar ma haka za su tafi ba guzuri, sai na Abubakar ya ce ai tun da na tunanin na san na alaman za mu tafi, na tanadan mana abin da za mu ci, na tanadan mana abin da za mu hau. Duk da haka annabi cewa yayi to wannan bashi ka bani zan biya. Dan ku gane ba so yake exploiting mutane ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam bai so ya ce a ce zai sa wani ya ɗau abin nan din wani ba. Sai na Abubakar ya ce ha ba ya Rasulullah, wannan aikin da kanmu. Suka yi hijira suka tafi. Ita aka zo aka ce ana son abin da za a ɗaure buhu babu. Aka ce ta yaga ɗamararta, Ta ɗaure buhun, aka ɗaure wannan buhun, aka ɗaure wannan buhun da za a ɗauki guzuri da shi. Da wannan yasa ake ce mata zatun nitaqaini, ma'abociyar ɗamara biyu. Ya ce ya ganta a aljanna, Allah ya yi mata asin da asin da korayen kaya saboda wannan gyautan da ta bayar, wannan ya ga abin da ta yi. To yanzu za a biya ta da korayen kaya iri ɗaya, riga da zane da riga, ko da riga da riga da abin nan dogon abu na aljanna. Daga na ake mata alkunya da zatun nitaqaini saboda wannan darajar da ta samu, radiyallahu anha. Dan haka wannan shine kowane annabi haka ya taho, dukkan annabawa haka suke. Babu wani annabi da yake kiran mutane dan a kafa duniya ko a zo a kafa mai wani abu dan ya amfana da shi ko dan ya mutu ‘ya'yan shi su gada. Shi da ya mutu ma ɗiya ɗaya ya bari, sallallahu alaihi wasallam, ita ma bayan wata 6 da wani abu ta bi shi. Saboda haka bai bar abin nan ba. Jikokinsa da ya bari, jikokinsa su ma ba zama suka yi su kafa duniya ba, kuma ga yadda aka kare, duk kashe su ma aka yi. To saboda haka wannan shine abin da mutane kamata ka sani in magana addini ne. Mutum ya daina zuwa yana karanta littattafan boko. Ban ce ba su da kyau ba, amma duk wani littafi da ka je ka karanta, ka riƙa auna shi da littattafan jigajigan bayan Allah, su me suka ce. Domin wani zai zo faɗa yake da addini sai ya rubuta littafi. In kai ka karanta wannan littafin kaɗai ka tsaya nan, in ba sa ba sai kai maka koma kana faɗa da wannan abun, kuma kai ne baka fahimta ba, saboda ba a karanta waɗannan abubuwan daban nan. Littattafan addini su ne mutum ya samu ilmun nafi. Wannan maganan tana da gayatu ahammiya, ko jiya mun yi ta. Ilmun nafi shine babbar hanya. Ko yau sai da muka yi karatu da mata nan da aka yi magana wani wuri, aka ce daga cikin abin da zai sa mutum ba zai shiga wuta ba shine talabul ilm. Ya zama kana neman ilimi. Ba fa ca muka sai ka zo nan ba, ka je duk inda kake so, inda duk yayi ma kana ganewa, ka je wurin. Ko kai ka je kana saurare, ko kai ka je kana yi, har mutuwa ta same ka. To idan kai wannan, Allah ya hore ma hanya ne don shiga aljanna. A cikin Ashifa sai da ya bayani a ciki yake cewa idan mutum bai da ilmun nafi, bai sabbi Allah ya ce ba, mai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, menene magabata suka ce game da wannan addinin, wannan kakkai shakka, kakka raba biyu ɗaya, ɗan wuta ne. Ce ɗan wuta ne, alama ce ta bai da rabo. Wanda ke da alamar rabo zai samu aljanna. To shine zaka gan shi kuma da rabo na ya tashi ya dage yana ƙoƙarin ya nemo mi Allah ya ce, mi manzon Allah ya ce, mi Allah ke so, menene Allah baya so, menene manzon Allah ke so, menene manzon Allah baya so. Ya gano wannan ta dalilin fassarar magabata, alama ce ta rabo a lahira. In ba wannan to babu. Ya fito? Saboda haka annabawa za su zo su bayyana mu mutane hanyoyi, mutanen su ƙoƙarin sai sun toshe wannan. Dan haka wannan annabi da muka yi magana, Annabi Lut, da ya zo ya kira mutanen nan ya nuna masu ga gaskiya ga daidai. In ko ba haka ba, wannan banna da kuke yi ba a taba ganin lalatattun mutane irin ku ba. Kuma ko yanzu jiya sai da muka yi bayani, har yanzu masu yin irin wannan ɗabi'an ga mutane da ɗabi'a su take daidai, wanda suke da tunani ba sa son wannan ɗabi'an. Domin da can wanda duk suka girman nan sun sani, a cikin gida idan aka ce maka ba mai gida ya ji ana ta fito a cikin gidan shi, zai zo ya hana. Ya za, wane ne ke mana fito nan? Nan gidan maguzawa ne? Ko kuma ya ji ana ashar, ko ya ji ana kaɗa ganga. Haka ne ko ba haka ba ne? Duk gida da wanda suke da ba sa son wannan ganga, fito, tafi, ihu a cikin gida. Mutum ya kwarma ihu, ya ihu a cikin gida. Da duk ba a barin wannan a cikin gida. In dai mai gida ya ji ana tafi ko ana ihu ko ana kiɗi ko ana fito, ana kwarma ihu a cikin gida, sai ya fito ya yi magana ya ce, su waye nan suke mana wannan? Nan gidan maguzawa ne? Ashe kenan maguzawa aka sani da mugayen wannan ɗabi'un. Kama sai gashi yanzu 'ya'yan musulmai su shige gidan ƙwallo, su yi fito, su yi ihu, su yi duk wannan abin, a buɗe riga, wani tuɓe rigan ma zai gaba ɗaya ya sagala ka faɗa, wani ya sa wando rabin duwawu. In ka tafi manya-manyan high institution haka za ka gani, har mata sai wata ta sa abin nan wando iya duwawu nan, ta sa yan riga guntula, ko cibiya ba ta rufe mata ba, tana ta yawanta kuma haka ba abin da ya dame ta. Kuma in ka je ka ji ɗiyar wace ce, sai ka sha mamaki. Na taɓa baku labari nan, wani yana ba da labari a makar ana magana tarbiyya, ya ce shi wata yarinya wata rana ta zo registration, ya kalli hotonta da ke jikin form, ya ganta da shiga mai kyau, amma yanzu gaban shi ya ganta ga kirjinta komi a waje. Ya yi shiru bai sa hannun nan a takarda ba. Ya kalle ta ya ce, wai wannan hoton da nake gani a form ɗin nan shine kuma abin da nake gani a gaba na tsaye?
Ta ce, "Me ka gani?" Ya ce, "Na gani a hoton nan kin yi shiga ta mutunci, amma nan wurin yanzu ƙirjinki komi gashi nan a waje, kin bari buɗe." Ta ce, "Eh, to shi malam bai menene, shi malam bai karanta bane a Qur'ani da aka ce wa qul lil mu'minina yaghuddu min absarihim, ka gaya ma mu'mine su runtsa ido? To yanzu shi ke da laifi kenan. Yanzu shi malamin runtsa ido zai kenan ya haka, ya sa mata hannu a takardan. Yanzu shi ke da laifi ma. Saboda haka yanzu shi ke da laifi da bai runtsa ido ba ya kalli ƙirjin. To karatu ne bata sani ba. Sai ta ce gashi nan, saboda haka wa qul lil mu'minina yaghuddu min absarihim. To saboda haka idan aka zo ana maganan waɗannan abun nan din, zaka ga abun, to daga nan ma sai a koma ana ganin kai ne ma ke da laifi. To haka annabawa suka zo suka gaya masu, to mata ke yin haka, ƙirji waje, komi waje, sannan ga fito, ga mutum ya aske gashi tim ya bar gefe, duka je sai da aka bada misalin su. Ga zama ba kunya ba mutum. Yau a ce mutane su zauna wurin zama, wannan na tusa, wannan na tusa, wannan na tusa, burum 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 burum. Ana ku ga malaman tarbiyya ai cewa suka yi, in mutum yana zaune ma a cikin mutane ko yana zaune wani ya kai ga yau ya san baya iya riƙe rihi yake ta yi, ba sai fita daga cikin mutanen ba, maimakon ya riƙa dagula mutane, ko kuma sadda ya ji ta zo sai ya dan tashi ya fita, kamar zai dan ƙara kimtsawa, ya yo abun shi ya ƙara dawowa ya zo ya zauna. Amma ana zaune da mutane a ta jin kana burum burum burum, balle irin wannan mai kaman bom ya tashi, sai kowa sai ya ji kaman zai suke, mutum ya ta yin ta a cikin mutane. To amma su ba su da wannan tarbiyyan, kowa yin abin shi yake burum burum burum. Har yanzu akwai mutanen da aka ce ba sa ɓoye ta, sai su dinga yi, in an magana su ce wai kowa na yi, don kowa na yi shikenan. Ba ɗabi'a ta dabbobi muke da ita ba, ɗabi'a ta 'yan adam. Ɗan adam, mu 'ya'yan adam, Allah ya karrama mu. Walaqad karramna bani adama wa hamalnahum fil barri wal bahr wa razaqnahum min at-tayyibat wa faddalnahum ala kathirin mimman khalaqna tafdila. 'Yan adam Allah ya karrama su, ya darajanta su duk cikin halitta in bayan mala'iku. Ko mala'iku an yi ta saɓani, manya-manyan mukarrabun su da aka ce su, amma sauran annabawa da sauran abun nan sun fi har wasu mala'ikun. To amma sai aka ba mu tsari ga yadda za mu yi, aka ba mu tsari mun bambanta. Duk 'yan adam ko aljanu da ake jin tsoro, muna jin tsoron su ne don mun saki Allah, amma mun fi su daraja a wurin Allah. Halittar mu ta fi tasu kyau, ta fi tasu daraja, kuma muke da wayo, muke da ƙwaƙwalwa, muke da basira. Su ko abin da za su ci ma ba sa iya nemowa, sai sun ci ta ƙarƙashin mu. Ashe kenan an karrama mu. Saboda haka ɗabi'an mu dole ta bambanta da ta dabbobi. To kuma yadda za a yi ɗabi'an nan ta bambanta da ta dabbobi shine ya zama mun san ilmun nafi, mun san qala Allahu qala Rasulullah wa ma fahimahu salafu minhuma. Allah ya ce, manzon Allah ya ce, da abin da magabata suka fahimta daga wannan wurin. Muna roƙon Allah ka fahimtar da mu waɗannan abubuwa na tsarkin sunayensa. Na haka yanzu Lut ya kira mutane, sun nemi cewa ba za su canza ba, in azaba ce ka ce ta zo, in kuma ba haka ba za su yi maganin. So shine nan za mu ji yau yadda aka ƙara ga 'yan saƙo kuma sun taho daga wurin Allah, tunda dai sun yi wannan abin nan, sun yi fito na fito da Allah, to dole a ɗauki mataki. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولما جاءت رسلنا إبراهيم بالبشرى قالوا إنا مهلكو أهل هذه القرية إن أهلها كانوا ظالمين. قال إن فيها لوطا. قالوا نحن أعلم بمن فيها لننجينه وأهله إلا امرأته كانت من الغابرين. ولما أن جاءت رسلنا لوطا سيء بهم وضاق بهم ذرعا وقالوا لا تخف ولا تحزن إنا منجوك وأهلك إلا امرأتك كانت من الغابرين. إنا منزلون على أهل هذه القرية رجزا من السماء، رجزا من السماء بما كانوا يفسقون. ولقد تركنا منها آية بينة لقوم يعقلون.
Walamma ja'at rusuluna Ibrahim. To lokacin da aka tashi za a je a halaka mutanen Lut, sai aka aiko mala'iku waɗanda suke Jibril, kamar yadda za ku gani aka ce da Mika'il. Wasu suka ce kaman su 11 ne, wasu suka ce kaman su uku ne. Ala ayyati halin, adadinsu bai dame mu ba, amma dai Jibrilu shine shugaban mala'iku, shine jagoran tafiya da Mika'il. Wasu suka ce da Jibril ne da Mika'il da Israfil. Waɗannan guda uku su ne manya-manya daga cikin mala'iku 10 da aka ce kowa ya san su. Kun je mun yi wannan magana cewa da aka yi maganan cewa mala'iku, imani da mala'iku wajibi ne mutum sai ya san guda 10 daga ciki. Guda 10 nan mutum ya san su, ya san sunayensu, ya san kuma aikin da aka sa kowa, aikin da kowa ke yi. Dan a san sun, a ƙara jijjada cewa kuma ba su ke da aiki ba. Aka ce daga cikin addu'an da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya fi cikin dare, to in ya tashi sai ya ambato waɗannan guda ukun, saboda suna da alaƙa da rayuwanmu matuƙa, kuma sannan mu gane cewa ba komai ke hannunsu ba, hannun Allah yake. Aka ce in ya tashi da daddare kan ce: Allahumma rabba Jibril wa Mika'il wa Israfil, fatir as-samawati wal ard, alimul ghaibi wash shahada, anta tahkumu bayna ibadika fima kanu fihi yakhtalifun, ihdini lima ikhtalafa fihi min al-haqqi bi idhnik, innaka tahdi man tasha'u ila siratin mustaqim. Aka ce annabi yakan faɗi wannan so da yawa, musamman a sallar dare. A cikin wancan littafin Aqidatu Tahawiyya, a ciki sai ya ɗauko ya ce me yasa aka kawo wannan magana a ciki, me yasa sai an yi maganan nan? Aka ce na farko dan a nuna mahimmancin Jibril, shine wanda Allah yake aikowa da wahayi. Wahayi shine asalin rayuwa. Wanda ya rasa ni'iman wahayi, ko yana yawo akan doron ƙasa amma baya da maganan wahayi na manzon Allah da ya zo da shi, saƙon manzon Allah, to gawa ce ke yawo. To sai aka fara da Jibril da yake zuwa da babban saƙo na wahayi. Da wahayi ne al'umma ke rayuwa. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam da aka zo wani lokaci ya ga babu wahayi, an fara mai wahayi, saƙo daga Allah, ya ga Jibrilu ya daɗe bai zo ba, sai abin ya shiga cikin kunci. Jibrilu ya ce, ya zo ya ce bashi: wa ma natanazzalu illa bi amri rabbi, lahu ma baina aydina wa ma khalfana wa ma baina dhalik. Allah ya yanzu annabi ya damu, ba a saukar da wahayin nan, wahayi bai zuwa. Ya ce a ai da umarnin Allah muke sauka. Shi yasa abin da ke gaba, shi yasa abin na cikin Suratu Maryam. Dan haka kaga saukan wahayi babban abu ne. Lokacin da manzon Allah ya bar duniya da wahayi bai sauka, duk wanda suka san wannan abin sun yi bakin ciki. Anas bin Malik cewa yayi da abu biyu ba zai manta su ba. Na farko, ranar da manzon Allah ya shigo Madina, da ya zo Madina gaba ɗaya saboda hasken wahayi Madina sai ta yi haske. Na biyu da ba zai manta ba, radda annabi ya bar duniya, da suka gama sa annabi cikin kabari, ya ce muna gama rufe shi muka kakkaɓe hannunmu, daga nan muka rena wayanmu, sai Madina ta koma dulum saboda wahayi ya tafi. Duk da ga Ƙur'ani ga sunnan manzon Allah. Ummu Aiman, kun san wace ce Ummu Aiman? Ita ce bai wannan wanda mahaifinsa ya mutu ya ban masa. Ummu Aiman ta yi ama baiwa Allah ce bi ma'anar kalma. Annabi yana girmama ta, yana darajanta ta. Aka ce ba lokacin da yake raye yakan je ya gaishe ta, ko lokacin da aka shigo Madina mutane ne mai kyautan raƙuma su tatsa ko a ba su gona su dinga tsinka, sai da ya ɗauki wani kaso mai yawa ya ba Ummu Aiman. Da aka zo za a ansa, ana aka samu abun nan, ta ce ba za ta bada ba. Annabi dan ta ya bata abu kuma sannan a ƙwace, ya ce zai bata abin da ya fi wannan, ba su kayan su. Ummu Aiman yana zuwa ya gaishe ta. Bayan baya nan sai Abubakar da Umar radiyallahu anhu ma suka ci gaba, suka ce manzon Allah na girmama baiwa Allah nan, bari mu riƙa zuwa muna gaishe ta. To kullum aka je wurin ta sai ta fashe da kuka, Har suka koma su ma su yi kuka, su yi kuka, su yi kuka, sai ta bari sannan su bari. Wata rana ta ce masu, in kun zo kukan ga ina yin kuka, ba ina kuka ba ne akan baƙin cikin kawai rabuwa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Na san Allah ya zaɓa mai inda ya fi nan, amma ina baƙin ciki ne da cewa tun fa daga radda aka ɗauke shi alkhairi ya daina saukowa daga sama. Dan sadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake raye muna da aminci. Wa ma kana Allahu li yu'adhibahum wa anta fihim wa ma kana Allahu mu'adhibahum wa hum yastaghfirun. In akwai annabi a raye akwai aman. Duk masifar da kake gani ta duniya inda manzon Allah na nan ba za ta faru ba. Domin da ta zo ya daga hannu ya ce Allah hawalaina, a kauda ta, za a kauda. Saboda haka kanan kaga kenan shi yasa wani ya ce in za mu yi kukan makoki, mu yi bakin ciki ma mu damu, nan ba ta farko shine bakin cikin da ba mu ga manzon Allah ba mu tadda shi ba. Wannan yana daga cikin damuwa. To amma abin da muke so a gani nan, ambaton Allah nan da waɗannan abun nan ɗinsu. Saboda haka in babu ambaton Allah to mutane sun gama yawo. Abu nawa na faɗi na ce na ɓata abun kuma. Me na kawo? Na ce abu wahayi ko? Eh? Yawwa, barakallahu fik. Mala'iku uku. Na ce saboda Jibrilu shi ke saukar da wahayi, tunda wahayi ne na raya zukata. Shi kuma wannan Mika'il, shi kuma shi aka ba shi daman maganan ruwan sama, maganan ciyawa, maganan duk wani abu da zai tsiro tsiro, ai noma, ai wane ne, shi yake da controlling wannan. Ba shine rayuwa kuma ta jiki ba, kayan da za a ci, kayan da za a sha, ai wane ne, ai ruwa, a shuka, ai wane ne, Mika'il. Sai aka ce to ga Israfil. Shi kuma Israfil da jikin nan, da wanda ya rayu ta hanyar wahayi, da wanda ya rayu ta hanyar ya ci ya sha, ranan da za a anshi rai kuma a mutu gaba ɗaya, shi kuma shi zai riƙe waɗannan rayukan nan. Sai aka ce wannan duk su ukun nan ba mahimmancin da abin nan ba ne suke. To amma kuma duk a sani su kuma bayin Allah ne. Sai aka ce Allahumma rabba Jibril wa Mika'il wa Israfil. Shi da shi ake neman taimako. Mai waɗannan masu wannan girman aikin, to mahalicinsu kuma yanzu wurin shi ake neman taimako. Ya fito ko? Wannan yana da gayatu ahammiya, mutum ya riƙe ta sosai, tana da mahimmanci lokacin sallar dare mutum ya yi. Har wani lokacin ma Ibnul Qayyim da ya zo cikin Tariqul Hijratayn sai da ya ƙara bayan ya ce wannan, sai ya ce Allahumma laka aslamtu wa bika amantu wa alayka tawakkaltu wa bika khasamtu wa ilayka hakamtu a'udhu bi izzatika la ilaha illa anta an tudillani anta al-hayyu alladhi la yamut wal jinnu wal insu yamutuna. A ƙara da wannan, ya ce wannan mutum ya mutu akan wannan, ya mutu akan fitra, ka tsira, ka mutu akan sunna. Yana nan cikin Tariqul Hijrataini, ko kuma wanda suke da Hisnul Muslim, duk an kakkawo irin waɗannan. Amma abin da muke so mu tabbatar nan, aqidan tabbatar da tsarkakar rai, rai ya zama ran nan yana wankake, shikenan mutum baya da wani tsoro zuwa lahira. Amma ran nan ya zama burkuce, mutum ya jingina ran nan ga wani Allah tabaraka wa ta'ala, to mutum ya shiga uku tun a duniya ma zai fara wahala kafin a je lahira. Ya fito ko? To da haka nan lokacin da aka ce an turo su, sai aka ce za su biya. Da aka zo, mala'ikun nan suka zo gidan Annabi Ibrahim, kamar yadda muka karanta a can Anbiya. Da aka zo sai suka ce an aike mu ne za mu je yi wurin Lut, za a halaka mutane, kuma muna ganin bai kamata ba a matsayinka kana gari mu sauka garin nan mu wuce ba mu gaishe ka ba. Kun gane ko? Saboda girman daraja Annabi Ibrahim wajen Allah, aka ce suka ce bai kamata mu zo gari ba mu wuce, kana garin, mu wuce garin mu tafi gidan garin Lut, kai kuma ba mu gaishe ka ba. Wannan shi yasa muka biya, aka ce mu biya mu gaida ka tukunna sannan mu wuce, amma ga aiken da aka samu. Shi kuma ya gansu a matsayin baki, ya je ɗauko a yanke maraƙi ya kawo a ci abinci. Suka ce a'a, ya ga ba su ci ba, ya ce kulu ta'ama bi haqqihi, ku ci abincin nan da hakkinsa. Jibril ya tambaye shi ya ce wa ma haqqu ta'am? Ya ce kulu bismillah, ku ci da sunan Allah. Da ya faɗi masa haka, aka ce Jibril ya ƙara kallon Mika'il ya ce lalle wannan ya cancanci ya zama Khalilur Rahman. Domin su abin da suka sani kawai Allah, abin da suka sani mutum ya koma wurin Allah, abin da suka sani mutum ya riƙe Allah tabaraka wa ta'ala. Haka da ya faɗi wannan magana suka ce ga abin da za su tafi. To shine nan, walamma ja'a rusuluna Ibrahim, yayin da waɗannan 'yan saƙon suka zo gidan Annabi Ibrahim bil bushra, suka yi mashi bushara bayan sun gaya masa, tunda sun gaya mai shi zai haifi ɗa, sun ba shi wannan bisharan da matar shi, suka gaya mai za ka samu Ishaq, za ka samu Yaqub, Kamar yadda muka karanta nan, tunda an ce an mai kyauta da waɗannan 'ya'ya, to sai da suka yi mai bishara, za ka haifi ɗa. A ce ma za ka haifi ɗa kaɗai bai isa ba daɗi, kamar a ce bayan ka haifi ɗa hajji ka, don a nuna ma ɗan ma zai rayu har shi ma ya haihu. Bai ƙara ba ƙara samun daɗi ba. Idan aka ce kawai za ka haifi ɗa kaɗai aka tsaya, za ka iya tunanin to ɗan ko zai rayu ko zai girma ko zai wani. Sai aka ce ma za ka haifi ɗa har shi ma ɗan zai haihu, a samu jika. Kaga akwai albishir na ɗan zai rayu, ɗaya kenan. Sannan kuma shi wannan gidan da aka yi haka, aka ce za ka haifi ɗa, to ɗan kuma irinka annabi ne shi ma, jikan shi ma annabi ne. Kaga banda bisharar za su rayu, har da matsayin da za su samu sai da aka gaya masu. Ya fito ko? Kuma duk me ya kawo abin? Bin Allah. Man kana lillahi kama yurid, kana Allahu lahu kama yurid. Duk wanda ya kasance ma Allah yadda yake so, to sai kaga shi kuma ana yi mai yadda yake so. Haka riƙa mamakin ya haka yake rayuwa. Na haka wannan da aka zo ya gaya masu wannan, sai suka ce gashi. Sannan bayan nan suka ce mashi, qalu inna muhliku ahli hadhihi alqarya. Suka ce mu an turo mu ne mu halaka waɗancan mutanen garin. Bayan wannan magana da suka gaya masa, inna ahlaha kanu zalimin, mutanen garin nan azzalumai ne, ba su bin, an yi masu gargaɗi, an gaya masu, ba su bi ba. To yanzu har an yanke hukunci, kawai mu shiga garin mu darkake su gaba ɗaya. Qala, shi kuma da aka faɗi mai haka nan take, kun ga aljaza'u min jinsil amal. Idan kai alkhairi, kai abu saboda Allah, shi ma wancan ɗin sai ya so ka saboda Allah, saboda Allah. Kun ga ana cewa za a halaka garin nan, Annabi Ibrahim ba wanda ya tuno sai tuno da wannan dan uwa nashi, bawan Allah ne. Annabi ya ce inna fiha lutan, ya ce to ai garin akwai Lutu ciki, ya za ku yi da shi in kun ce za ku halaka garin? To dan uwan mu fa Lut da ke cikin garin nan. Qalu nahnu a'lamu biman fiha, suka ce ai mun fi ka sanin wanda ke cikin garin. Allah ya bayyana mana kowa da ke garin nan, mun sani, mun san wane ne cikin garin, mun san na kirki, mun san na banza. Lanunajjiyannahu, shi wanda kai maganar Lut, shi wannan tabbas za mu tserar da shi bi izinin, da izinin Allah, wa ahlahu, da iyalansa ma za su tsira, ba za su halaka ba, illa mar'atahu, sai dai matar shi. Ita wannan matar shi fanɗararra ce. Wannan kanat min al-ghabirin, wannan tana daga cikin wanda Allah ya hukunta ita kan ba za a fita da ita ba, za a barta cikin wanda za su samu azaba. Don haka matar shi kan banda ita. Shi yasa ma can Qur'ani aka ce mana wa daraballahu mathalan lil ladina kafaru imra'ata Nuhin wa imra'ata Lut kanata tahta abdayn salihayn min ibadina fa khanatahuma falam yughniya anhuma min Allahi shay'an wa qila adkhulan nara ma'a ad-dakhilin. Allah ya buga misali ga waɗanda suka kafirta, aka ba da misali da matan Nuh da matan Lut, aka ce waɗannan matan kanata tahta abdaini salihaini min ibadina, sun kasance tsakanin ƙarƙashin bayinmu ko na min ibadina salihaini ko sun kasance ƙarƙashin min ibadina salih, ƙarƙashin wasu bayinmu salihan bayi na kirki, fa khanatahuma, sai suka yaudare su, aka zo ba su yi imani ba, aka nuna masu ga abun nan ba, ba suka yin imani, saboda haka ba su yi imani ba. Falam yughniya anhuma min Allah shay'an, wannan zaman su ƙarƙashin bayin bai amfane su da komai ba, ga su ƙarƙashin mutanen kirki amma su yan wuta ne. Wa qila adkhulan nara ma'a dakhilin, haka za a ce masu a lahira ku shiga wuta tare da masu shiga, zaman ku da mutanen kirki bai maku amfanin komai ba. To dan haka nan da aka zo aka ce sai kowa zai tsira sai matar shi. Walamma ja'at rusuluna Lutan, nan an gama ɓangaren, dan wannan ba kisa Annabi Ibrahim bace aslan, ana so a ba mu labarin gidan Lut ne. Wancan karan a can baya an yi doguwa, to yanzu nan daidai bukatan mu. Yayin da suka gama wannan tattaunawa suka tafi, suka zo gidan Lut. Suna isa, Lut ya gansu, ai ga baki sun zo. Si abihim wa daqa bihim zar'an, sai ya munan da ganin sunan ya ji bai ji daɗi ba, ya shiga cikin kunci, ya samu damuwa. Saboda lokacin da suka gansu sun zo da sifar samari ne masu ban sha'awa, mutanen gari kuma mabannata. Saboda haka kawai matar shi aka ce ta ba da labari ko ta aika da labari a haifa gidansu, dama in an yi baki take faɗi a gidansu saboda mummunan halinta. Saboda haka aka ba da baki, mutanen gari kuwa suka taho suna gaugawa, suna so su zo su ga baki, su ga abin da suke so. Da ya ga haka sai ya shiga cikin kunci, domin yau a ce ma kayi bako, malam, a ce ma za a cutar da shi a gabanka, malam, ba abin nan ba abun ba ƙaramin abu ba ne. Akwai wani mutum da na taba jin ana labarin sa, ga wadata ga komi, amma aka jarrabe shi da ƴaƴa, malam, tantiran ƴaƴa. Dalilin hawan jinin shi yayi wasu baki wata rana, manya-manyan baki, yana mitin da su a cikin gidan shi, kawai aka fita ga yara sun sace masu takalma.
Yaran gidan shi sun kwashe takalman bakin nan. Wani ma ya zo wata ran an ɗauke mai mota, duk kuma aka zo aka bi aka bi, sai a tare cikin yaran ne. Sau da aka masifa ta zama masa abin nan. Kai baƙi yau ba ya kawo a karrama su ba, ka fito kawai sai sun fito kawai, ina takalman su? Ƴaƴan mutum sun ɗauke takalman nan. Haba malam, muna tausaya mashi, muna roƙon Allah tabaraka wa ta'ala ya bashi mafitan wannan. Mu ma kada Allah ka jarrabe mu da wannan masifa. To haka, saboda haka, to balle wannan yanzu mutanen gari ne, an yi baƙi da ka gansu ka san sifa ce ta karamci, sun sauka gidan wanda suke mai karamci. Kawai mutanen gari sai suka yo gayya, suka ce ai a zo kawai, an ce an samu bakin maza a gidan nan, tunda su ga harkar da suke yi kawai. Saboda haka sai ya shiga cikin kunci da damuwa. Shi ga yayi baki, ga baya iya kare bakin nan daga mugayen mutanen nan nashi. Suka ga alaman ya damu, ya shiga cikin kunci, sai kawai suka ce mashi, wa qalu la takhaf wa la tahzan, kada ka ji tsoro, kada ka yi bakin ciki, kada ka damu. Inna munajjuka wa ahlaka, za mu halaka su ne, ba abin da za su iya mana, halaka su ma za mu yi gaba ɗaya, amma za mu tserar da kai da iyalanka, illa imra'ataka, sai dai matarka. Dan ka sani Allah baya dungu, gaskiya ce guda ɗaya aka yan saƙon shi, gaskiya ce gaba ɗaya, ba a bai wani kwanta kwanta a ce sai dai to matarka ce ba mu san yadda za a yi ba, ko me zai faru ko gaskiya ita ce matarka, banda ita halakakka ce ita. Kanat min al-ghabirin, tana daga cikin wanda za a ba su cikin azaba, ita kan ba za su tsallaka ba. In la munziluna ala ahli hadhihi alqarya rijzan min as-sama, ya ce saƙon shine mu sanar da kai Allah ya ba mu umarni za mu saukar ma mutanen wannan garin da wata irin azaba daga sama wanda ba su taba tunaninta ba. Za a zubo masu wani irin ruwan azaba bima kanu yafsukun, saboda abin da suke na wannan laifuffuka na fasikanci da aka ce su bari. Ya fito ko? Haka kuma aka yi. Za ku gani nan cikin Anbiya da makaranta baya can wani wuri aka ce da aka zo ko Jibrilu ya ce masa da lokaci ya yi, aka ce lokacin asuba ne, ku ku fita daidai da gab da asuba za a halaka su. Aka ce da aka zo Jibrilu ya zo ya ce ma sauran mala'ikun su koma gefe, ya tashi ya caki garin nan, garuruwa guda biyar na jiya da muka yi magana shine Sadum, shine babba, da wanda ake ce ma Amura. Akwai garuruwa biyar ne, za ku gansu, ba zai kawo misalansu. Da ya tashi ya caki garin nan da fiffikensa, aka ce ya yi sama da shi, sai da suka ji sautin mala'iku, suka ji sautin karnukansu da kajin sannan ya kifo garin nan. Kamar yadda ka san tsohuwa mai toya masa, idan ta sa wannan cokalin mai faɗi ta ɗauki masan nan ta kirkiɗa ta kifa ta, haka ya kifar da garin nan gaba ɗaya cikin lokaci kaɗan an gama, da umarnin Allah tabaraka wa ta'ala. Saboda haka haka aka ce a yi masu, kuma an yi masu, an zartar da aiki. Walaqad tarakna minha ayatan bayyinatan liqaumin yaqilun. Da wannan gari da aka yi, an bar ayoyi, an bar abubuwa abu a fili a wannan gari, ana ayoyi a ga wannan garin na Sadum da kuma wannan damu a wannan Amura, akwai wani Damura, duk dai garuruwan nasu ne, da Dabura, duka garin su ne. An bar abubuwan wa'azi wanda sun isa kowa masu tunani su lura da su. Ya fito ko? To kuma fa kun san ana karantar da kissa ne, al'ibratu bi umumil alfazi la bi khususil asbabi. In ana karanta kissa, mabannata ga abin da suka yi, bannan da mutanen nan suke, luwaɗi suke, mata lesbianism suke, suna zuwa maɗigo suke yi, mata na bin mata, maza na bin maza. Wannan shine dalilin halaka su, aka yi masu wannan mummunan ladabtarwa mai muni. To ana karanta tarihi ne ba dan aji tarihin ba, shine dan al'umman da suka maimaita irin wannan aikin su ma wannan masifan tana samun su. Sai dai za ta iya samun su a ɗaiɗaiku ne, tunda Annabi ya yi addu'a kada a halaka al'umman gaba ɗaya kamar yadda aka halaka waɗancan, amma za ta samu musiba, za a samu musiba ga irin wannan. Duk wanda ya fara yin wannan alfasha yana yin ta, to sai kaga alama ta fito a jikinsa, ta sa mutane na kyamansa, shi da kanshi ya rasa inda zai zauna cikin mutane. Haka muka karanta cikin addu'a waddawa. Sharhul kalimat, sharhin kalmomi, bil bushra. Kuma mutane ba sa so a yi wannan maganan. Wannan maganan ta zama labudda. Kwanaki can da muka karanta a baya can cikin wata suran, aka yi maganar luwaɗi, aka yi maganar fahishan shi da yadda amunin yake, sai aka ce ai masu yin ma yanzu ba sa so a yi magana. In kai magana sai su yi ma strong warning. Har wani yaro nan wata rana, ɗalibinmu ne nan, ya kwanaki ya samu lafiya, ya ji sauƙi, amma sai da suka kusa su kashe shi ko su haukata shi ma, domin da ya tashi ya riƙa magana kan wannan, da daddare aka samai ɗakin shi, aka ɓalla ɗakin, aka yi mai wata irin allura ta mutuwa.
Ya dinga aman jini sai da ya kaman kwakwalwar shi ta burkuce gaba ɗaya, koma yana aman jini. Aka ce an ce ma ka daina maganar nan kaki, in ko wanda ya ci gaba da wannan magana su za su gaba za su yi magani shi, saboda yana wannan magana. Muka zo muna magana na aka ce wani da aka zo nan a masallacin Malali, ana malamin yayi wa'azi, yayi wa'azi, yayi wa'azi, yana gaba, da aka tashi fita sai kawai ya fita waje ya tarbi malam ya ce kana ta wa'azi akan wannan abun ba za mu bari ba, ba za mu bari ba, ko mami za ku, ba za mu bari ba, mu ba za mu bari ba. Ya tinkari liman ya gaya masa. Liman ya dawo ya ce to wani ya tinkare wancan satin ya ce abin da suke nan ba za su bari ba. Wani ya zo ya ƙara ya ce kai wannan abu fa su shine hanyar samun su kuma ba za su bari ba. Wani aka je aka samu liman aka ce ga abin da yake, liman ya je ya samu ya ce mun ji abin da kake yi, in gaskiya ne abin nan ka bari, in ko ba haka ba mu gaskiya ba za mu zauna da ka bai ce a shi zai sai da gidan shi ya tashi, ba zai bari ba, ya tashi ya bar unguwan, sai dai unguwar ku ne sai dai ya tashi ya bari, ya ce shi ba zai bari ba. To wannan kaɗan kenan. Da haka in ana magana kan waɗannan abubuwan sai su ce dole sai dai a daina magana, in ana maganan shi ka taɓo wasu ne, to ai baka kira sunan kowa ba, wanda ko ya ji yana yin ya sani to da shi kake. Domin abin nan ba iyaki a'ani wasma'i ya jara, idan kana magana da can sai zo ya faɗo can ga wanda ke abin, to da shi kake, ba shi kenan ba. In ya ji sai bari ya gyara, amma baka kira sunan shi ba, baka ce wani kaza ba, baka ce abin nan ba ne. Haka in mutum ya ji ana maganan ana karanta Qur'ani, ya ji wani laifi ya faɗo kan shi, Qur'ani ne ya ambato ka ba mu muka ambace ka ba, ko mu ce ga sunan ka ba, to amma a gyara. So da haka waɗannan mutane haka suke tuntuni da can tuntuni, in sun yi ƙarfi to ba sa so a yi magana kan wannan alfasha. Naka da aka yi magana aka ce abun nan ne. To gashi nan dai sharhul kalimat bil bushra ay Ishaq wa Yaqub ba'dahu, wato za a bashi Ishaq da Yaqub bayan shi. Hadhihi al qarya ay qaryatu Lut wa hiya Sadum, shine garin Lut, shine Sadum, shine babban capital na ƙasan. Qalu, sai suka ce nanu a'lamu biman fiha, mu muka fi kowa sanin wanda ke cikin garin. Ai lokacin da aka yi masu magana, ai qalatir rusul, ai sai manzannin nan suka ce nahnu a'lamu biman fiha, kada ka damu ya Lut, mu muka fi sanin mutanen da ke cikin garin. Mutanen da ke cikin garin nan babu matsala, dan abun nan ba matsala ba ne, mun san waɗanda ke cikin garin ba matsala, ai ba za a halaka kowa da kowa ba. Ai kanat fi ilmi Allah wa hikmihi, aka ce qalu nahnu a'lamu biman fiha, shine nan kanat min al-ghabirin, min al-ghabirin, kanat min al-ghabirin, ai kanat fi ilmi Allah wa hukmihi, ita wannan ta kasance cikin ilmin Allah da hukuncin Allah, min al-baqina fil azab, tana daga cikin wanda za a bata cikin azaba, ita kan ba za ta tsira ba, don haka za a azabtar da ita, za ta wahala kamar yadda sauran mutane za su wahala. Si abihim, sai aka ce ay hasalat lahun masa'a, sai damuwa ta kama shi da ya ga ga baki ga kuma yadda gidan shi yake, ga yadda za a bata masa. Wa ghammin, da bakin ciki, bi sababi makhafati an yaqsudahum qaumuhu bisu'in, yana tsoron kada mutanensa bakin nan da yayi, kada mutanen shi su zo su nufe su da mummunan abu. Wa daqa bihim zar'an, sannan ya kasa masu komi, ya kasa haƙuri kuma har dai ya fito suka gane dai gashi sun zo wurin mutum amma sun gane yana damuwa. Ai ajaza an ihtimalil amr, ya kasa ɗaukar wannan al'amari, li khawfihi min qaumihi an yanalu dayfahu bisu, saboda yana tsoron kada mutanensa su zo su taba bakinsa da mummunan abu. Don haka mala'iku sai suka ga hankalin shi ya tashi, ya shiga cikin baya natsuwa. Me ya samu? Ya ce ga abin da yake tsoro, mutanen nan mabannata ne, sun ji nayi baki, yanzu nan za su kawo muku farmaki su ci muku mutunci a gaba na, baya da zan yi da su. Suka ce mashi a ina, wa daqa bihim zar'an kenan. Sannan sai suka gaya masa, suka ce kaka damu, rijizan fa, menene rijizan? Ai azaban ne minas sama, za mu saukan masu da wata azaba daga sama, bima kanu yafsukun, saboda fasikancin da suke, ai bi sababi fisqihim wa huwa ityanul fahisha, ta dalilin wannan fasikanci nasu shine wannan alfasha da suke zomawa. Walaqad tarakna minha aya, mun bar wannan abu, wannan gargaɗi da aka yi na wa'azi, mun bar shi dan ya zama aya. Ay tarakna min qaryati Sadum, mun bar wannan daga wannan alƙarya ta Sadum, mun ba abun wa'azi, allati dammarnaha, wanda garin mun halaka shi gaba ɗaya, mun bar shi ya zama ayatan bayyana, ya zama aya wadda take bayyananna. Wa hiya kharabuha wa dimaruha, shine yanda aka rusa garin aka yi raga-raga da shi, wa tahawuliha ila bahrin mayyitin la hayata fi. Sannan muka bar shi Aka bar shi a wani gari da ake ce ma Baharul Mayyit, Dead Sea ake ce ma wurin. Har yanzu Dead Sea ɗin nan aka ce ba wani abu da ke shiga ya rayu a ciki. Idan ka shiga sai dai ka ɗebo ruwan ka yi amfani da shi. Sheikh Abubakar Mahmud Gumi, Allah ya ji kansa, ya ce ya taɓa zuwa wurin. Aka ce in kana da duk wani ƙwayoyin, ko mutum yana da ƙazuwa ko yana da wani ciwo da abun nan, in ka je ka ɗebo ruwan ka yi wanka, daga nan ta mutu, ka warke kenan. Ya ce shi ya shiga wurin ya yi wanka. Saboda haka abun rayuwa, in kifi ne, in wani abu ne ya bi wurin, ya zama Dead Sea kawai, shikenan magana ta ƙare. Aka bar shi duk dan ya zama wa'azi, ya zama aya ga kowa wurin. Saboda haka mutane in sun zo wurin, har cewa aka in za ka shiga wurin, in dai za ku shiga wurin kuna dariya kan ma ku je. Kamar masu yawon shaƙatawa za su je wurin, to in an je wurin kuka ake yi. In ko ba kuka, ku wuce da gudu kawai, dan kada masifar da su shafe su ku shiga cikin masifa. Na haka ba a shiga wurin ana dariya. Saboda me? Saboda ya zama aya, abun wa'azi ga duk kowa ma wanda zai taho baya. Wurin yana nan har yanzu. Saboda haka wannan shine abun nan ɗinsu. Ya fito ko? Shine na aka bar shi abun wa'azi, aya. Liqaumin yaqilun, ga mutane masu hankali, ay ya'lamuna, ay wanda suke al-asbab wan nata'ij idza tadabbaru, mutanen da suka san sababi, suka san sakamakon abubuwa in sun yi tunani suka lura. Waɗannan su ne masu hankali wanda za su iya kallon abu, su riƙa kallon haƙiba al'amari, me yasa aka yi, me ya faru, me abun ya jawo. Ma'anar ayat, ma'anan waɗannan ayoyi masu albarka, ma zala siyaqu fi qisasi Lutin alaihi salam. Har yanzu jerin magana bai gushe ba, ana ba mu labarin kissar Lut alaihi salam. Innahu ba'da an dhakkarahum wa khawwafahum azaballah. Shi Lut bayan yayi ma mutane, ya tunatar da su, yayi masu wa'azi, yayi masu gargaɗi, ya tunatar da su game da magana Allah tabaraka wa ta'ala da kuma azabar shi, ya tsoratar da su, in fa ba ku ji ba ga abin da zai biyo baya. Qalu ka'adatil mukaththibin alhalikin, sai suka bashi amsa kamar yadda yake daidai yake da al'adar masu ƙaryatawa halakakku, duk ma'ana iri ɗaya. Fa'atina bi azabillah, suka ce azabar da kake cewa za ta zo ta Allah, ka ce azabar ta zo, ka ce azabar ta zo, in kunta minas sadiqin, in kai kana cikin masu gaskiya. Wa annahu alaihi salam istansara rabbahu ta'ala alaihim, daga nan ne shi kuma amincin Allah ya tabbata gare shi sai ya nemi taimakon ubangijinsa tabaraka wa ta'ala a kansu. Wastajaba Allah ta'ala lahu, sannan kuma Allah ya ansa masa wannan, domin annabawa kowane yana da addu'o'in da Allah ya masa alƙawari in yayi zai karɓa. Wa fi hadhihi al-aya bayanu dhalika bi kayfiyatihi, a cikin wannan aya za a yi mana bayanin yadda abin ya faru kuma yadda ya aikace. Qala ta'ala walamma ja'at rusulana Ibrahim, yayin da rusuluna Ibrahim, yan saƙon nan suka zo ma annabi Ibrahim, ay al-Khalil ammu Lut, wanda shi baffan Lut ne, bil bushra, wato suka zo mai da bishara, allati hiya wiladatu waladin lahu, shine zai haifi da, wa huwa Ishaq, bai haifi Ishaq, wa min ba'dihi Yaqub, da baya ma zai haifi Yaqub, ay waladu Ishaq aina alaihi assalam, kama qala ta'ala fa basharnaha bi Ishaq wa min wara'i Ishaq Yaqub. Muka yi matar shi bishara da cewa za ta haifi Ishaq, bayan Ishaq ba za a haiho Yaqub. Aka yi masu wannan bishara. Akwai nahar lamma, ai wannan lamma harfu wujudin ne li wujudi nahwu, wannan shi saboda harfu ne na samar da abu, abu ya faru ne, li wujudi nahwi, ay lamma ja al haqq, yayin da gaskiya ta zo, misali gaskiya ta zo, zahabal batil, sai ƙarya ta tafi. Kaga lamma ai kas abu ne ya zo. Wa hiya adatun tadullu ala tawqit, wato wata kalma ce ko wata abin nan ce, kayan ala ne wanda ake amfani da shi wanda take nuna lokacin abu yadda aka yi. Kama hiya zarfun, ai wannan kuma zarfu ne, shi ma wannan zarfu ne mulazimun li idafati ila jumlatin ba'daha, wanda ya zama dole wannan nahawu ne. Saboda haka in an zo wannan zarf ne ana amfani da su. Lamma tana nuna wujudu shay, abu ya faru lokacin da abun ya zo, ko lokacin da ni na zo, ko sadda wani abu ya faru. Bil bushra, al bushra nan, al bushra nan ismun lil bishara allati hiya al ikhbaru bima yasurru al mukhbar, shine a ba mutum labari da abin da zai faranta ma wanda aka ba labarin ya ji daɗi, shine bushra. To sun masu bishara, sun ba su wani abu mai daɗi wanda za su ji su 'yan wannan gida. Saboda haka an masu bishara. Qalu, sai suka ce, ai qalatil mala'ika, sai mala'iku suka ce li Ibrahim, inna muhliku ahli hadhihi alqarya, mu an turo mu ne, ay yuriduna qaryata qaumi Lutin wa hiya Sadum, suka ce mu an aiko mu aiki ne, za mu halaka mutanen wannan alƙarya, wannan gari na Sadum. Wa allalu lidhalika biqawlihi, Kuma suka faɗi dalilin halakawa. Me yasa za, kaman ka ce an tambaye su, to me yasa za ku halaka su? Da suka ce za mu halaka mutanen wannan ƙarya, wannan gari, sai suka ce inna ahlaha kanu zalimin, mutanen garin nan azzalumai ne. Dan haka zalunci shi yasa aka ce baya dorewa. Duk lokacin da zalunci ya ta tafiya, to abin da zai biyo baya baya da kyau. Aljumla ta'liliya lima taqaddamaha min al-ihlak. Ita wannan jumlan ta illa tana bayani ne saboda abin da ya gabace ta. Tunda an ce za a halaka mutane, to an yi bayanin me yasa za a halaka mutanen, ga dalilin da yasa za a halaka su. Ya fito ko? Saboda haka wannan shine abun nan ɗinsu. Ay yuriduna wannan wa'allalu lidhalika biqawlihim inna ahlaha kanu zalimin. Mun karanta ay li anfusihim, suna zaluntan kansu, bi ghishyani dhunubi wa ityanil fawahish, saboda suna shiga zunubi, suna yin alfasha, kowace irin alfasha aikatawa suke. Wa li ghairihim, da kuma sauran mutanen wasu, suna cutar wasu ma, idh kanu yaqta'una as-sabil, domin suna tare hanya, suna fashi da makami. Saboda haka kaga fashi da makami da raping da ake na fyaɗe, daga mutanen Lut aka faro shi. Su mutane ne mugayen mutane mabannata, suna tare hanya su kama maza su yi masu fyaɗe, su kama mata su yi masu fyaɗe, kuma su ƙwace abin da ke hannun mutum. Yau mu an wuce haka, shi mutum ɗin ma ake riƙewa a tsare a daji a ce sai an ba da kuɗi, su yi mai abin da suka ga dama. Allah ka sauƙaƙe, Allah ka ba mu mafita. Wa huna qala lahum Ibrahim, anan ne Ibrahim yace inna fiha Lutan, yace akwai Lut a cikin garin, kuma shi laysa min adh-dhalimin, bai daga cikin masu azzalumai, bal huwa min ibadillahi salihin, yana daga cikin bayin Allah salihai. To ya za a yi da shi? Fa ajabathu almala'ikatu fa qalu, nan take sai mala'iku suka amsa suka ce ay nahnu a'lamu biman fiha, mu muka san, muka fi ka sanin wanda ke ciki, ai minka ya Ibrahim, mun fi ka sani. Lanunajjiyannahu wa ahlahu, tabbas shi kuma za mu tserar da shi da iyalansa, min alhilak, daga wannan halaka za mu tserar da shi, illa imra'atahu kanat min alghabirin, sai dai matar shi ita wannan tana daga cikin waɗanda za a bari cikin azaba. Wa dhalika li tuli umriha, saboda tsawon shekarunta, fa sawfa tahliku ma'ahum li kufriha wa mula'atiha lizalimin, yace mumala'atiha, yace za a halaka ta, ga ta tsohuwa amma muguwar tsohuwa, za a halaka ta tare da waɗannan kafirai saboda goyon baya da take ba azzalumai, tana haɗa kai da su. Akwai nahar ay qara al jumhur wa Nafi wa Hafsin munajjuka, mun ce munajjuka ay bi tashdid, munajjuka ay bi tashdidil jim, jimun din an sa mata shadda. Wa qara Ibnu Kathir ay munjuka ay bi takfifi, ay bi takfifiha, ay munajjuk munjuka ay bi takfifi anja ay yunjika wa naja wa anja bi ma'ana, duk ma'anan dai da wannan da wannan duk ma'anan su daidai, zamu tserar da kai ka fita daga cikin wannan abu, kai ba ruwanka. Wa qawluhu ta'ala walamma an ja'at rusuluna Lutan, yayin da kau abu yazo, ay walamma wasalatil mala'ikatu Lutan, yayin da mala'iku suka zo wajen Lut, qadimina min indi Ibrahim min Falastin, sun taho daga wurin Annabi Ibrahim daga Falastini ne suka taho wurin Lut a wannan gari Sadum. Si abihim wa daqa bihim zar'an, sai ko ya mune da yaji abu yayi masa muni, ay ista'a bihim, yayi muni, wa asabahu ghammun wa hammun, ya samu damuwa. In an ce ghammun wa khawfun ma duka waɗannan suna da abun nan. Ghammun bakin ciki na yanzu, gobe me zai faru, ga tsoron me zai faru a yanzu take, kamar ghammun da hammun da huznun duka. Min qaumihi an yasi'u ilaihim, kada mutanen shi su munana ma waɗannan baƙin. Wa hum duyufuhu naziluna alaihi, waɗannan baƙi nan shi ne sun sauka wurin shi, a ce mutane su ci mutuncin su ba daidai bane. In kau kai baƙi aka ce yau an ci mutuncin su baka ji komi ba, to ka fita daga ɗabi'ar ɗan adam. Amma muddin mutum yayi baƙi yaga an wulakanta su, zai ji abun na cikin ran shi bai ji daɗi ba, ko da ba abin da zai iya yi sai ya ji damuwa, hankalin shi zai tashi akan wulakanta baƙin nan. To balle kuma masu karamci irin wannan sun zo gidan kuma mai karamci, a ce ya san mutanen nan marasa mutunci ne, za su zo da duwawu waje da riga buɗaɗɗa, ƙirji buɗe, su ce su abin da suke so kawai a turo masu bakin nan su wulakanta su. Har ma a wani wurin aka ce da yayi haka ya ce masu, a'a, ai ga abin da aka baku nan, ku nemi mata ku yi aure. Suka ce ai mu ka san abin da muke so, mu ba ma son mata, mazan muke so. Suka nuna mashi su dai ba ƙananan maɓannata ba ne. So da haka haka suka yi, suka zo suka abin nan, suka ce su ga, saboda haka ya shiga cikin kunci, ya samu damuwa. Min qaumihi An yasi'u ilaihim, kada su muna, wa hum duyufuhu wa naziluna ilai alayhi. Walamma ra'at dhalika almala'ika minhu, yayin da mala'iku suka ga hankalinsa ya tashi, ya ɗimauta sosai, tama'anuhu, sai suka sa masa natsuwa, bima akhbara bihi ta'ala, da abin da Allah ya ba mu labari, fi qawlihi wa qalu la takhaf, suka ce kada ka ji tsoro, ai alaina, kada ka ji tsoron mu abin da zai same mu, wala tahzan, kuma ma kada kai bakin ciki, ala man sayahliku min ahlika, kada ka damu a cikin ma gidanka ko wanda za su halaka, ma qaumika zalimi, tare da mutanenka zalumai. Inna munajjuka, mu kam za mu tserar da kai, min al'azabi, anta wa ahlaka, da kai da iyalanka, ai zawjatuka almu'mina wa bunyataika, da 'ya'yan shi, wato da abun nan ɗinsa, wa bunataika wa bi menene na bintaika, wa bi bintaika, za mu tserar da kai, kai da matarka, dan matar shi ba ɗaya bace, akwai mumina, akwai wadda ba mumina ba ciki. Wa bintaika, da 'ya'yanka mata kuma guda biyu, su kuma su ma sun bi, illa mar'ataka, sai dai ɗayan matar ya tsohuwan nan, muguwar tsohuwa, ay al'ajuzatu zalima, wannan muguwar tsohuwan ta gida, wannan matarka ce amma muguwar tsohuwa ce, wannan da ita kam za a halaka su. Min al-ghabirin, ita kam wannan tana ciki, alladhina talat amaruhum wa satahluku ma al-halikina, wanda su kan shekarunsu su ma sun yi tsawo, ga su tsofaffi amma sun yi tsufa cikin ɓanna, su kan waɗannan za a halaka su tare da halakakku. Shi yasa malam aka ce babu abin da yafi daraja yau a duniyan nan, wanda yafi kowa a wurin Allah, wanda Allah ya mai tsawon shekaru kuma gashi yana bin Allah, ya yi hurhura cikin musulunci, ya tsufa, watakila har ya duka a cikin musuluncin nan, ya yi hurhura. Hurhura a cikin musulunci daraja ce, cewa aka yi wanda har hurhura ta fito mai yana musulmi, wannan hurhuran sai ta zama mai haske akan siraɗi ranar kiyama. Sannan kuma muka karanta cikin at-tazkira, wanda ya hurhura cikin musulunci, to za a ƙirga hurhuran nan kullun, sai an ƙirga hurhura guda nawa yake da ita, kuma Allah ya rubuta mai lada akan yawan hurhuran nan. Daidai yawan hurhurarka, daidai yawan abin da kake samu da lada. Saboda haka hurhura ba aibi bace, kuma zai sa ka darastu, ka kalli cewa Allah tabaraka wa ta'ala cikin ikonsa ya raya ka har kayi shekaru yau, a lokacin da da haɓaka ba komi, yau Allah ya sa har gashi ya fito, tun yana fitowa baki har ya koma fari, wanda idan da za ka tuno da wasu sa'anninka ne tare ka haife su, su yau suna ƙarƙashin ƙasa, ƙashinsu ma har ya zama fari, kai kuma kana raye. Wannan ba kyauta bace daga Allah tabaraka wa ta'ala? To wanda Allah ya mai tsawon rai cikin addini, yana musulmi har yayi hurhura, to Allah tausayinsa yake ji, kunyar shi ma yake ji, sai dai in shi yayi ma Allah fito na fito. Amma wanda har yayi hurhura cikin addini, yayi hurhura, an ce Allah da kanshi kunyarsa yake ji tabaraka wa ta'ala. Allah ya buɗo mai hanyoyi da yawa da zai mai rahama. Shi yasa da aka yi maganan mabannata wanda Allah ranar lahira ko kallon su ba zai yi ba, da ya magana ai farko cewa ya wanda yake yayi hurhura amma yana zina, gashi har yayi hurhura amma lalataccen tsoho, sai aka ce ranar lahira shi ko kallon shi Allah ba zai ba, ai saboda munin abin ne, ga hurhura ga banna. To saboda haka wanda suka ya daɗe a addini har yayi hurhura, wannan babban alkhairi ne. Aka ce shi ko wanda ba zai bi Allah ba, to gara ka a bar shi ma ya daɗe, domin aka bar shi ya daɗe ya masifa ce, gara da wuri kawai a datse shi kawai ya tafi, shikenan ya fi masa shi kuma. Amma abin da ya fi shine mutum Allah ya taimake shi ya yi shekaru da yawa kuma gashi yana bin Allah tabaraka wa ta'ala. Ya fito ko? To da haka waɗannan su ne abin da saboda haka su waɗannan ga hurhura amma ga ɓanna. Wa qawluhu ta'ala fil aya, kamar yadda Allah ya faɗi cikin wannan aya, aya ta 34, inna munziluna ala ahli hadhihi alqarya rijzan minas sama, lalle mu za mu sauko ma mutanen wannan gari da wata azaba daga sama, bima kanu yafsukun. Ay akhbaratil mala'ikatu Lutan, wato mala'iku sun ba Lutu labari, bima hum fa'iluna liqaumihi, ga abin da za su aikata ma mutanen shi, ga abin da za mu yi masu. Wa huwa qauluhum inna munziluna ala ahli hadhihi alqarya, mu za mu saukar da azaba akan wannan garin, waɗannan mutanen wannan gari, ay madinatu Sadum, shine rijzan ay azaban minas sama'i wa hiya alhijara, za mu sauko masu da duwatsu daga sama, shine za mu sauko da azaba duwatsu ne bi sababi fiskihim itiyanihim alfahisha, wato suna zoma wannan irin alfasha allati lam yasbaqhum ilaiha ahadun min alalamin, wanda gaba ɗaya duk duniya ba wanda ya riga su yin wannan banna, mabannata ne na ƙarshe. Allah ka tsare mu daga mabannata. Yasa ba a zama da mabannata.
Nan da muke maganar littafin tuba, ta kai ko kana so ka tuba sai ka ɗauki wasu matakai. Tashin farko, ka ƙaurace ma inda ake zuwa ana saɓan. Na biyu, ka ƙaurace ma abokan saɓan waɗanda ake yi tare da su, suke raka mutum ko aje tare da su a yi. Kana ƙaurace masu, ka ƙaurace ma wurin, ka ji kuma ba ka san abun a rai, to daga nan ka samu hanyar da za ka tuba. Amma ko ka ji ba ka san abu a rai, muddin kana tare da masu yi kullum, ku tashi tare, ku wuni tare, kuma wurin da ake yin shi kuna zuwa wurin, sanda mutum zai koma bai ma sani ba. Ba aibi ba ne a ce mutum yana zunubi ya gane ba daidai ba ne ya bari, ba aibi ba ne. Aibi mutum ya gane abun nan ba daidai ba ne ya ci gaba da yi, shine babban aibi. Shi yasa ake cewa la kabira ma'a tauba, babu wani ko ma'al istighfar, babu babban zunubi matuƙa ana istighfari, mutum yana tuba. Sannan kuma la saghirata ma'al israr, babu ƙaramin zunubi kuma matuƙa ba a tuba. Aka ce 'ya'yan Adam gaba ɗayansu kullukum khata'un, dukkan ku 'ya'yan Adam masu kuskure ne ku, wa khairul khata'in at-tawwabun, mafi alkhairin masu kuskure wanda za su tuba. Saboda ce abun nan ba zunubi bayan tuba. Sannan aka ce abun nan ba, at-ta'ibu min adh-dhanbi kamar la dhanba lahu, wanda ya tuba bayan yayi zunubi kamar wanda bai yi ba ne. Kuma Allah tabaraka wa ta'ala in ya so mutum da alkhairi, aka ce asalahu aw ista'malahu. Aka ce ma'anan asalahu, in Allah ya so mutum da alkhairi sai ya zo gab da shekarun shi, rayuwar shi ta kusa karewa, ya kusa barin duniya, sai Allah ya buɗo mai wani aikin alkhairi na daidai, ya kama yi, ya kama yi, ya doge akai, sai ya mutu akai, ya samu husnul khatima. Muna roƙon Allah ya azurta mu da husnul khatima. Naka wannan shine abun nan ɗinsu. Naka su waɗannan ƙin tuba da suka yi shi yasa aka saukan masu da wannan masifa. Aka ce to tunda haka ne, kuma ga fito na fito da suka ce in ma da gaske ne azabar ta zo, ya fito ko? To da haka suna azaban da ba a san wasu masu yin ta ba. Lam yasbaquhum ilaiha ahadun min alalamin. Qala walaqad taraknaha, ay min walaqad tarakna minha, ay mun bar wannan gari, mun bar shi, ay min tilkal qarya ayatan bayyana, mun bar wata aya mabayyananna a fili, ay izatun wa ibratun, wa'azi ne da abun lura, wa alama wadiha, kuma alama ce a fili, ala qudratina, akan Allah yana da cikakken iko, ala ihlaki zalimin wal fasiqin, akan kenan Allah yana da iko ya halaka azzalumai fasikai, in kaga ana yi kyalewa kawai yayi. Wa qawluhu ta'ala liqaumin yaqilun, ga mutane masu hankali, ay humul idh humul ladhina yatadabbaruna fil umur, su masu hankali su ne wanda za su riƙa lura da al'amura, wa yastakhlisuna asbabaha wa awamiliha, su tantance abubuwan da ke sababawa da abubuwan da suka kawo su, wa nata'ijiha wa athariha, menene su tantance su ware su gano me ya kawo. Amma ghairul uqala, amma wanda ba su da hankali, fala hazza lahum fi dhalika wala nasib, su kan ba su da kaso, ba su da rabo a wannan, babu wani abu tare da su. Fahum kal bahaimi, su waɗannan ba su da bambanci da dabbobi na gida marasa hankali, allati tunsaqu ila al majzara wa hiya la tadri, wanda ake jawo su za a kai su kwata wajen yanka, amma kaga suna ta tafiya. Yanzu kai kana nufin sa in ya san kwata za a kai shi, an yi sa kai shi, dan adam ya ja shi ya kai kwata, in ya san mayanka ne za a je, duk yadda za a iya kwaci kanshi sai yayi. Saboda haka abun nan ne, duk da wasu na tsafi. Ran nan na ga wani ya nuno man kai mutane fa ana fa cin mushe fa, wallahi ana cin mushe ba dan kadan ba. Ran nan na ga wani kawai an nuno su sun zo da sa za su kwantar da shi a kwata, ga wani suna fedewa, ga wani an zo da shi kawai ana jawowa yana harbe harbe, kawai wani ya baro wanda yake fedewa ya ce a tsaya, a tsaya, yana zuwa kawai ya ɗauki hannun shi kawai ya sare a nan a wuya, kawai sai ya baje. Kawai kuma suka riƙa ca ku bar shi kawai, aka ce a yanka a kawo, aka ce a ku ƙyale shi kawai karasa da kanshi, kuma ya karasa da kanshi su fede ma mutane. Yana na a cikin bututu za a gani marin shi kawai ya zo ya sa kawai katon sa ana riƙe da shi igiya da kafa da abun nan ba, da aka zo kawai shi yana fede wani sai ya ce tsaya tsaya ku ƙyale shi kawai, aka kira shi aka yi mai wani kirari, yana zuwa kawai ya mari sannan a keya, ya sa hannu ya mai haka, ya sara mai a wuya, kawai sai ya baje. Wani na ce a yanka a yanka, ya ce a ku ƙyale shi kawai karasa haka, kuma shi kawai ya karasa. Ta ga ya mutu kuma su yanka su je su sama mutane su ta ci. Abubuwa ga sunan. Ga wani kuma aka nuno shi kuma mushen ma gaba ɗaya je yanko, aka kama shi ga san ga kan ya zo ya haɗa kafafun da abin ya saida mutane, ga kan yana riƙe, aka ɗauki hoton shi. Kaifa mushe ya je ɗauko mushen sa gaba ɗaya ya yanka ya ma mutane. Shi yasa rashin lafiya ba iyaka. Dai ka sai nama, su sai nama da nama, Waɗanda za su je su yi binciken, in sun gamu da su sun je wurin, su ma nasu za a ba su abin kawai su ƙyale su. Nan kwata in ka je nan kwata, na sha da nake zuwa da asuba, zan ga an ɗauko saniya, ga ta nan ta yi rigingine a cikin amalanke, ta ɗaga ƙawawu, ko motsi ba ta yi. Ana ƙoƙari kawai kai ta kwata a gama a yanka a ba mutane. Rigingine ta gani. Ta nan ma inda muka sani haka a kawo su, wasu sun kusa mutuwa. Har akwai lokacin da mutane suka riƙa sato awaki, sai su faffasa masu makogoro da abin nan su kawo su haka nan. To yanzu an ce biredi suke cusa masu ma, sai su cusa masu biredi, su buɗe bakin da tsiya su cusa masu biredi a ciki. Sanda za a kawo kwata ta kusa mutuwa, ta riga ta galabaita, a ƙarasa ko wuka ta yanka ko biredi ya kashe. Ita ba mutane suna ci. Kaji, masu kaji da can gidan kajin sai su ɗauko. Nan muka yi magana wata rana da wanda yake ya ce ai sai da suka yi masu doka, suka ce daga yau in aka kawo masu kaji, sai mutane su je wai su sun waye, sai su je su samu masu abinci, restaurants, za a yi buki a gidanka, sai a je a ba su kwangila, to za ku yanka mana kaji guda 100, za ku kawo mana kaji ku gyaggyara su, fefe cikin ai masu. Ba su san ƙarshen ta mushe 50 ba ne a cikin 100. Sai da Malam Bashir ya ce sai suka sa ka'ida, suka ce daga yau in za a kawo masu gyaran kaji ko za a zo, dole a kawo masu kajin nan da rai su su yanka. Amma duk wanda aka kawo su ba rai, wai a ce an yanka su, ba za su yarda ba. Domin daga gidan gona sai su ɗebo a cikin kajinsu na can, sai su zo da su wasu a yanke, a kawo wurin a ce wannan an riga an yanko su ne, sai waɗannan ne ba a yanka ba, sai kuka ƙara. Suka ce ba mu yarda ba. Ashe sun gano cewa waɗanda suka yi mushe ne suke yayyanka ma wuya, su haɗo su kawo su zo su ba da, wai an ba su kwangila restaurant. Kai kana nan kana ganin kamar kayi dabara ne, wai kai ka a san abu ne da yake hygienically, hygienically in ka ba waɗannan, hygienically you are safe. You are safe a ina? Sun riga sun ja ma sai ka yi kwana 40 ƙarshen ta kana sallah, ko awa 20 kana sallah ta aikin banza, ka riga ka ci mushe. Ka ce wani hygienically you are safe. Safe a ina? Sun baka mushe. So da haka dole ne abun nan mu gyara yadda za mu yi abun nan ɗin nan. Irin waɗannan sana'o'in mutane suna ganin su ba komai ba, amma maganan wanda za su yanka mana nama a kwata da wanda za su yanka mana kaji mu ci, wannan babban muhimmanci yake da shi a musulunci. Domin dai ba ma rayuwa sai da waɗannan abun. Ko baka da kuɗi, wata ran wata ran kana da su, za ka sau nama, za ka sau kaza, za ka sau. In kaukaje wanda ba su san yadda suke ba, wata tun daga abincin ma ka ci masifa. Domin a nan muka yi karatu, idan za a yanka sa, ku ji fa, in dai sa a sake yake yana yawo, ya ci najasa, ya ci ƙazanta, ya ci ƙazanta, ya ci ƙazanta, shi fa sai an ɗaure shi, an raba shi daga ƙazantan nan har kwana 7, sannan yake iya yankuwa. Misali yanzu inda za a ce da sallah sa za ka sau ka yanka, don kana so ka yanka ka samma makwabtanka, ka samma yan uwanka, to in za ka je sawo sannan sai ka je tun wajen sauran kwana 7 sallah, sai ka sawo shi, ka anso shi, ka zo da shi gida ka ɗaure. Kai ke ciyar da shi ciyawa, kai ke ciyar da shi dusa, ka san me yake ci. To sannan ne ya yi tsarki da za ka iya yanka shi zuwa wannan lokacin. In ka ba ka yi haka nan ba, to zai wahala ka raba shi da najasa, dan a wannan lokacin da naman shi da fitsarin shi da kashin shi duk najasa ne, in dai ba a raba shi da najasa ba waɗannan kwanakin. Idan kaza ce kuma, sai an raba ta da najasa kwana 3. Idan yanzu kana da kaza a gida irin na ƙauye masu yawo ko wani abu, in kana so ka yanka su da sallah, tun kafin sallan da kwana 3 sai a kame su, a tsare su a keji, a tare su, kai ta ba su dawa, kana ba su abincin da ka san me kake ba su. Kaga ba su ci mushen bera ba, ba su ci kaza ba, ba su ci kaza ba, ka tsare su, ka killace su har kwana 3. To daga nan sun yi tsarki gaba ɗaya, naman su yayi tsarki, to shine za a yanka su. To idan yanzu ya kasance masu kiwon kaji suke hada abincinsu, in masu najasa suke hadawa, su ɗauko wannan jinin su haɗo abin nan su haɗa, yaushe ne aka yi makazan tsarki? Kuma kajin nan na taɓa gaya muku cewa wani mai kiwon cewa ya yi, idan aka tashi, idan mutum yana kiwon kaji kuma yana kiwon abin nan kifi, to in kifin ya mutu sai ya ba kajin su cinye, in kajin suka mutu sai ya ba kifin su cinye. Haka ba ake juyawa, najasa, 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 damal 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 damal. Idan kifin ya mutu sai ya ba kaji su cinye, in kajin suka mutu sai ya jefa ma kifin su cinye. Haka ake ta yi daga mushe sai mushe. To da kifin da waɗannan dukkansu in ana so su yi tsarki, sai an daina ba su wannan abincin ƙaranci kwana 3. Sun koma ana ba su abinci da tsarkakakke ne, mai kyau ne, mai tsafta ne, sannan za a iya yanka su a yi amfani da su. In ba haka ba an ci najasa. Sannan Salihul Uthaymin ya zo ya magana cikin sharhin Muwatta, ya ce dabba idan aka ganta ba a san me ya kama ta ba, Sai ta faɗi kawai aka ga tana harbe-harbe. A shari'a ba an ce a yanka ta ba? To idan aka yanka ta a wannan lokacin, cewa yayi baya halatta a bari a ci naman nan sai an kira likitocin dabbobi sun gano me ya same ta a wannan. In ciwon da zai iya harbin mutane ne, sai a je a tona rami a rufe ta kada ci. Yanzu duk muna da wannan mu? Babu. Don ba samu wanda suke da abu ba suka gyara mana wannan, a yaushe za mu fita daga wannan cabalbalin? Shi kadai wannan ma yaushe za mu fita daga wannan cabalbalin? Na?
Babban matsala wato kan wannan abu gaskiya, malam, duk da sana'a ta ne hukuma tana faɗakarwa a kan
To dama hukumar ba ita ce matsala ba ma?
Malam, dole masu sana'ar da kansu suke ɗaukar mataki, kamar misali lokacin da sanyi ya yi oba.
To.
Ai da yawa dabbobi kamar misali kaji, tsuntsaye ne suna samun Suna sosai.
Suna samun matsala. To.
To dole su masu sayarwar ne suke dakatar da sayarwar. Sai sun tantance wanda za su iya ajiye su a gefe da ƙa'ida mai sai da kaza.
Masu sayarwar da irin ka.
Eh, kamar mu misali.
To ba kai ma dan kana tsoron abin nan ba ne ba, har littafi ka karanta ma kake koya ma waɗanda ke wurin ka ba, dan radda ma baka nan su su bi akan karatu. To yanzu wannan ba gyara ba ne babba?
To aka maka lawo kawai abin da muke haka wani misali mu da ke babban guri ne a hukumance. Su wanda suka gina gurin asali sun fi mai da hankali ma fa a yankan nan fiye ma da sayarwa.
Ehe.
Asali wanda suka gina gurin.
Eh.
Wanda suka gina gurin asali yankan suka fi ma damuwa da shi.
A yanka da yawa.
A yanka a samu, kada a yanka, wato a yanka da kyau. Kamar yadda muke karatu yanzu da kafin yanzu.
Eh. Eh.
Kada a zo a yanka mushen.
To.
Dan su yadda suka yi, yadda suka ce mu masu sayarwar mu za mu je gidan gona mu tabbatar da kazar da likita za mu je tare, kaza tana da lafiya musamman.
Eh.
Da mu masu sayarwa, tunda mun saya mu za mu zo mu pakin ɗinta.
Eh.
Har da ƙari tunda mu ne ƙarshe daga mu sai mai ci. Likitoci da ƙarya aka riƙa haɗa musamman aka kawo wakili daga Abuja ne kai direct. Shi ne wakilin nan Kaduna State. Idan za a yi wannan abu mu za mu je manyan gidan gona da shi, a je a duba an tabbatar ba matsala sannan a shigo da ita. Wala malam, kuma suka yi aikin da ya shekara muna tare da shi.
Ni to ina zai yadda?
Sai dai mu za mu je mu nemo su.
Biyo da kanku. Ai wala Allah da yake Allah kai dai mu wallahi shi yasa malam duk lokacin da kai sallah ka daga hannu, ni mai laifi ne gani kawai a matsayin kawai kai mai laifi ne, astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah. Nan jagwalgwalo masifa kan ma ka tsaya kana tambayan wai ka tuno mai kai, ba su da iyaka, buhu buhu ne ko ta ina malam jagwalgwalo ne abin nan ba in ba a yi sa'a ba, ko dai ka sha ko ka ci ko ka sha ko ka tako ko ka taɓo, kawai kullum haka ake ciki. To yanzu abinci ba kyau, an ce inna Allaha ta'ala tayyibun la yaqbalu illa tayyiban, mutum ya ci mushe, ka gaya ma abin da zai yi kyau. Mutum yana ta rayuwa kan mushe, a zo a yanka abin nan a ce an yanka abu mushe ka ci baka sani ba, a yanka wannan a ce mushe ne, kaza in ka zo ko ina ne me za ka yi, ko kifi ka ce ka bari, dan wani sai ya ce to shi yanzu abin da zai yi ya ma daina cin nama bari ya koma kifi. Kifin kasan iya mushen da ya ci kafin a kwaso shi daga ruwa ka ci, za su aje shi ne su ce sun bashi wani abinci kwana 3 sun daina bashi wannan abincin abin nan ba ne, su da suke zo kawai su samu kuɗi. Yaushe za su ce dan za su sai da kifi wai za a yi wane ne suke cewa ma in lokacin yayi za su yi, na manta sunan da suke, in za a sai da za a fitar da kifin, za a harvesting, yawwa barakallahu fi, in za a yi harvesting, ba harvesting za su ce in za su ƙwace kifin ba, kana nufin yanzu kowa ne bai san karatu ba dan zai harvesting ya ce to kifin nan dai mun ta bashi kwashe kwashe, amma tun da yanzu saura sati ɗaya mai harvesting, bari mu ƙyale shi yanzu a sau abinci mai tsarki a yi ta bashi har kwana 7 dan naman ya tsarki kafin ya saida. Kuma ya san zai kashe kuɗi da yawa, ga wannan yana da shi a sto, wannan mai jagwalgwalan, kuma ya san ku ba ku sani ba. To amma ga ka'ida fa kafin ya harvesting ɗin nan, ko yana bashi wani abinci wanda bai da kyau, wanda ba a tantance tsarkinsa ba, to bari zai yanzu kafin harvesting da kwana 3 ba abin da yake bashi sai abinci mai tsarki, saboda sannan ya tsarkaka inda najasa ya kasa yadda ita yayi komi yayi tsarki, sai a saida ma mutane a matsayin abu ne fiyo ya tsarkaka yanzu. Kuna ganin mutane za su yi wannan? To kuma fa haka ake wajen kaji, haka ake wajen dabbobin, haka ake wajen abun nan. Ku kalli shanun nan, wata zaka ga an ɗauko ta a cikin mota, mota 4 a cikin golf guda ɗaya. Sadda za a kawo ta mayanka wata ta kusa mutuwa ba ta motsi. Akwai lokacin da na sani ana aje shanun nan, wani aka zo aka ajiye shi a garke tun da magariba har sai gobe da safe bai motsa ba daga inda yake, saboda masifar ya kusa mutuwa kafin a kawo. Yana na haka za a rakitai, in zai kai kwata a haka, to in ba zai kai ba wani na kuka ma da hawayen shi. Wallahi da yawa wanda yake nan unguwar shanu ya sha gani shanun nan, wani za a zo da shi yana ta kuka da hawaye, yana kuka saboda masifar da ya sha mota, da kuka da hawaye yana kuka.
A zo a sauke shi a wannan wurin, kuma bai iya motsawa sai ya kwana a nan wurin ya ji iskan asuba, sannan za ka ga ya ɗaga kai ya yi lumfashi. To amma a haka ba za a tafi da shi a yanke shi a kama mutane. To in ba shari'a aka sani ba da yadda za a bi abin nan ba, wa zai abin nan ba? To wanda suka san shari'an nan ko sun zo sun fara yi yan kaɗan ne, ko sun fara sai an fi ƙarfin su, sai a rinjaye su kawai a ce suna kama mutane abubuwa daban-daban, su suna ma ɓata sana'a. Yanzu za a faɗi ma wanda ke ɓata sana'a sai su ce ɗaya daga ciki shine wani yana kawo masu gilbi, kowace magana sai an kawo. To wanda ke yanka wurin in ya zo yanka shi ma za su zo ne, shi ma mai yankan ya koma ƙarƙashin su. Duk abin da suka aje mai shi dai ya zo ya share wuƙa kawai koma gefe, duk abin da suka aje mai ya share wuƙa ya koma gefe. In magana su ce to ai malamai ke yanka mana ma da kansu balle. To malaman suke ba da shawara? Suke ba da shawara Malam Abubakar? Sai yadda suka ce ake yi? To yadda aka ga dama ake yi. Yan kaɗan ne suke tsarewa, kuma wanda ya tsaren a tsangwamai. To saboda haka muna da matsaloli da yawa. Tun da za ka gane sirrin yau mu kalli fa matsayin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, amma annabi fa da kanshi shike daga hannu ya ce Allahumma ighfirli ma qaddamtu wa ma akhartu wa ma asrartu wa ma a'lantu wa ma asraftu wa ma anta a'lamu bihi minni. Allahumma antal muqaddim wa antal muakhir wa anta alladhi la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk. Ashe ko kowa ma yayi ta istighfari. Sayyidina Abubakar bayan manzon Allah shine namba ta biyu ga al'umman nan, amma shi da kanshi ya roki manzon Allah ya ce koya man abin da zan riƙa yi dan Allah ya gafarta min. Ya ce ka ce Allahumma inni zalamtu nafsi zulman kathiran wa la yaghfiru dhunuba illa anta faghfir li maghfiratan min indika la ilaha fa innaka antal ghafurur rahim. Ya ƙara zuwa ya ce masa wani wuri, zan koya ma wata adda in ka zo bacci ka ce Allahumma fatiras samawati wal ard alimal ghaibi wash shahada rabb kulli shay'in wa malikahu ashhadu an la ilaha illa anta a'udhu bika min sharri nafsi wa min sharri shaytan wa sharakihi wa an aqtarifa ala nafsi su'an aw ajurrahu ila muslimin. Yace idan kai wannan da safe an gafarta ma zunubanka gaba ɗaya, idan kai wannan da yamma an gafarta ma zunubanka gaba ɗaya, in kai wannan da daddare an gafarta ma zunubanka gaba ɗaya. Me yasa aka ba su wannan maganin? Baffansa ya ce koya man addu'an da zan zauna lafiya a duniya, zauna lafiya a lahira. Ya ce ka ce Allahumma inni as'aluka al'afu wal afiya fi dunya wal akhirah. Ya ce fa innaka in a'taytahuma faqad aflahta. Ya ce ya Allah ina roƙonka afuwa, kai man afuwa, ka banni, kai man afuwa, ba zunubi ba rashin lafiya. Ya ce in ka roƙi Allah wannan, in aka baka waɗannan abun guda biyu, ya ce ka rabauta duniya da lahira. Ashe kenan dole ne mu yi ta yi, balle ga wannan jagwalgwalan ba mu san iyakar shi ba. Mu ta istighfari, mu ta roƙon Allah ko ta ina ko ta ina. In ma ga abin da an yi ba mu sani ba, ba mu yi da gangan ba, ba mu yi ganganci ba, Allah ya sa shi a ma'aunin inda zai mana afuwa. Ya fito ko? Nan ba na biyar da aka ce can ƙasa an ce ayatan bayyana, ay almana wa qad tarakna min alqaryati atharan dalla alaiha. Mun bar a ga wannan garin wasu alamomi da ke nunawa, wa hiya baqaya alqarya almaghmura bima, shine sauran garin da aka nutsar da shi a ruwa, bima'in bahirati Lut, da wannan gari na wannan Lut na taluhu min tahtil miya, wanda za a gani ana ganin su yana haske a cikin ruwa, ma baqaya launu kibrit, tare da wani alama kamar na wuta wuta da za a gani, wal ma'adin allati rujimat biha qaryatuhum, har da wata toka toka za a gani da wani alaman kamar garwashi da aka jefi mutanen da shi, har yanzu akwai saura wurin. Su sun je can sun gano. Ya fito ko ina ne? Saboda haka wannan shine abun nan ɗinsu. Wa qawluhu ay liqaumin yaqilun hum alladhina yatadabbarun. Ana gama nan ko? Ai wannan da ai inda nace allati tunsaqu ila kada mutane su zama kaman dabbobi wanda ake jan su zuwa kwata, shine majzara, ana kai su kwata wa hiya la tadri. Wa fi hadha ta'ridun bi mushriki Makka. Sannan a wannan magana akwai jawo hankali da shagube da aka yi ga mutanen Makka, wa ma hum alaihi, da abin da suke kan shi min alhamaqati wal ghafla, na wawanci da suke da shi da shagala, ana jawo hankalinsu. Ku mutane ya kamata ku zama masu hankali. Ayoyi sun fito ko? Hidayatul ayati, abin da za mu koya na farko shine hilmu Ibrahim wa rahmatuhu, ay tajalliya, ay tajallaya fi difa'ihi al-Lutin wa ahlihi. Yace hakurin Annabi Ibrahim da tausayin da yake da shi Tajallaya, sun bayyana a fili, sun fito fili, fi difa'ihi an Lutin wa ahlihi, wanda yake ƙoƙarin ya kare Lut da mutanensa, yana cewa inna fiha Lutan, akwai Lut, gashi gashi mutumin kirki ne. Wannan bai nuna cewa kuma shi kuma ga haƙuri, ga lura da abubuwa. Wannan yake nuna karamcin Annabi Ibrahim babba ne. Na biyu, taqriru mabda, tabbatar da wannan ka'ida da ke cewa man batta bihi amaluhu lam yusri bihi nasabuhu. Duk wanda aikinsa ya mai da shi baya, idan aka je lahira mutum aka yi nesa da shi, to zaman shi dan wane ko dangin wane ko matsayi wane ba zai matso da shi kusa ba. In dai mutum ba bin Allah ya ba, aka nisantar da shi a lahira, to zaman shi wai dan wane ko wane ba zai sa ya matso kusa ba. Shi ne sa aka ce an je lahira ma za a fara sanarwa ne a ce al yawma ada'ul ansaba wa arfa'u nasabi. Yau ake yadda duk wata dangantaka tsakanin mutum da wani, kowane ne kake da alaka da kai da shi, to aje wannan alaka, sai dai wanda yake da alaka tsakanin shi da Allah kawai. Amma duk wata alaka ka da kai da waye, ko kai dan wane ne, ka aje wannan matsayin kawai. Yau magana ce ta tsakanin mutum da shi da Allah. Kuma wannan alakan shine imani da aiki na ƙwarai. In akwai, akwai, in babu, babu. Saboda babu wani magana. Wasu duk da haka ba a gama ba, sai an kira ya ma'sharal jinni wal insi in istata'tum an tanfudhu min aqtari samawati wal ardi fanfudhu la tanfuzuna illa bi sultan. A ce ya jama'an aljanu da mutane, wanda yake ganin yau akwai wurin da zai gudu, in akwai wani wuri da zaka falle ka tsere, to kawai ku fasa, ku ruga kawai ku gudu. Aka ce kai, kada ma ku bata mu kanku lokaci, ba wanda zai gudu nan yau sai wanda yake da wani abu daga wurin Allah kawai. Haka sai an ba mutum, an san ba ka da wani wurin gudu, ba dabo ba dabara. Suna ce to shikenan, waja'a rabbuka wal malaku saffan saffan, waji'a yawma idhin bi jahannam yawma idhin yatadhakkaru al insanu wa anna lahu dhikra yaqulu ya laitani qaddamtu li hayati. Bayan an tare, mala'iku sun sauko na sama ta ɗaya, sama ta biyu, har zuwa saman bakwai. An ce mala'ikun nan saboda yawansu za su haɗa mu da mu da aljanu su zagaye mu zagayo guda bakwai, kamar yadda ka san zobe na zagaye yatsa, haka za su zagaye mu ba wurin fita. Sannan bayan haka nan kuma Allah tabaraka wa ta'ala zai zo zuwan da ya dace da shi, da wasu mala'ikun kuma su taho sahu sahu. Bayan nan a taho da wutar jahannama, ita kuma a zo da ita tana ƙara tana ihu, tana da linzami 70,000 kamar yadda manzon Allah ya ba da labari sallallahu alaihi wasallam. Kuma akan kowane linzami akwai mala'ika 70,000 suna riƙe da ita, amma duk da haka za ta jawo kawai ta taho filin kiyama kowa ya ganta. Nan ne aka ce a ran nan ne mutum ya tadhakkarul insan, a nan ne mutum zai tunani wa anna lahu dhikra, ba amfani. Yaqulu ya laitani, kai tona, qaddamtu li hayati, ina ma da na gabatar da wani abu kafin yau, da na yi wani abu. Saboda haka mutum zai tunani, zai tunani, zai gano cewa nan yau fa la yu'adhibu azabahu Allah, a wannan ranan ba mai azaba irin azaba Allah, wala yuthiqu wathaqahu ahad. Mutum zai tabbatar da wannan. Saboda haka kafin wannan ranan ne mutum zai san yadda za a yi. In ko aka riga aka bari aka makara sai da aka je can, to abu ya riga ya lalace. To da haka wannan man bata bihi amaluhu lam yusri bihi nasabuhu haythu al-ilaqati zawjiyya, ta wajen maganan wai ko mutum yana aure da wani ko wata tana aure da wani, haka muka karanta cikin maza ba'dal maut. Za a zo mutane na tunanin akwai alaka mata da miji, a ce yau miji ya shiga aljanna ita bata shiga ba, malam za ta gan shi yana jin daɗi, shi kuma ya nemi inda take, dama tun da bai ganta a aljanna ba ya san tana wuta. Aka ce za a ga wata kawai ta koma gawayi gaba ɗaya, ta koma gawayi, amma kuma an bar wani wuri da zai gane ta. In shi ne shi ma ya zama gawayi, ita ma an bar wurin da za ta gane shi. Za ta ce wane, ko ya ce wance ke ce, ta ce ni ce. To ya aka yi haka? Ta ce ka dai gamu, ta zama gawayi. To yanzu me za a yi maki? Ta ce ai bata ma sani ba, ita dai abin da take nema inda wani dan ruwa ruwa ko dan wani abinci da ya rage a dan san mata. Ya ce wayo, an ce kada mu baku, ba zai yiwu ba dan wuta ya ci abincin cikin gidan aljanna, kwata kwata an hana, ba za mu baku ba. Daga nan sai dai ta fashe da kuka, ba da za a yi, ta zama ma gawayi. To me za a yi mata? Allah ka tsare mu. Ko me za a yi mashi? Gashi nan. Sau haka wannan shine abun nan ɗinsu. Ai alaka zawjiyya baina Lutin wa imra'atihi al'ajuz lam tanfa'aha, wannan alakan bata amfane ta ba. Wa halakat li'annaha kanat ma'a zalimin, domin ta kasance tare da azzalumai, bi qalbiha wa sulukiha, da zuciyarta da ɗabi'arta, halayenta tana tare da su, a zuci kuma tana son su. Na uku, mashru'iyatu diyafa, Wato shari'a ta yadda mutum ya ba da masaukin baƙi, ya sauƙi baƙi. Wa ta'akkadaha fil Islam, an tabbatar da wannan cikin musulunci, lil hadith sahih: man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyukrim dayfahu. Wanda duk yayi imani da Allah da ranar lahira, to ya girmama bakon shi. Kuma kullum mutum aka san ka da karamci, malam, sai ka ga mutum kawai baya jin komi. Mun taɓa yin wani malami, wani bako nan ya zo, da aka zo nan ya zo daga wani abun nan, kun san lokacin da aka yi magana aikin hajji ɗin nan, da ya zo nan kawai wani doctor ne, ban son kiran sunan kowa ne, da ya zo nan kawai da aka gama muka fita nan wurin, na ce mai, "To, ina kuka sauka?" Sai ya ce a'a, ai shi ya riga ya ga abokin shi, yanzu gidan shi zai je ya ci tuwo kawai. Shi ga shi tunda ya riga ya haɗe da kawai abun nan ɗinsa, ya san kawai ya yi mai shiri a gidan shi, don haka yanzu kawai za a wuce da shi gidan shi ne, ya je ya ci tuwo, ya ci abincin shi yadda yake so, sannan daga nan shi ya san yadda zai yi. Nan suka haɗu, amma daga yadda ya gan shi, tunda ya san karamcin shi, ya ce a shi ai tunda ya haɗu da wani, yanzu kawai a ƙyale shi, yanzu kawai zai bi shi ne gidan shi can, zai je can ya ci abinci, ya ci tuwon shi, ya ci abincin shi, hankalin shi kwance, ba wata matsala. Ya kaga wannan ba karamci ba ne aka sani? Amma yanzu bakon wannan yaran yanzu kuna ganin ka tashi ko gidan ɗanka ka tafi ka sake, ba sai ka ji kunya ba ka je a matsayin bako. Ita ta dafa wannan ɗan indomin tsugunne ta sa mai, shi ma ɗin yunwa ta kama shi. Ko a ɗauko maka kwanoni rigizim kawai, da kaga kwanoni, ka buɗe nan kaga indomi a tsugunne, ka buɗe can kaga kokomba tsugunne, ka buɗe nan kaga dafaffen kwai, a ce ai shine abincin ba. Yanzu tsoho aka ɗauko mai indomi da wannan abun, wani caye ran nan bai taɓa ga Alhaji Aminu ya ce bai ma taɓa cin indomi. Yan ga je ka je aka ɗauko indomi aka kama, daga nan sai ka yaya. Yasa za ka ga matasan nan ga mata amma yunwa ta kusa kashe su. To kullun indomi, kullun kullun indomi yake ci. In ya zo gobe ta ce ta canza fasali, yau indomi ne fa da kwai, indomi ne da soyayyen kwai, indomi ne da kokomba, kullum dan ake ta zagaya. Radda ya je gidansu ya samu abinci ya kama ci, sai ga ya ɗebo a kula. Ita ma in ta je gidansu ta samu abinci, ga nan ta ɗebo a kula. Na zo nan malama ke masu faɗa, ta ce ko tuwo ba su iya ba, wayan sun yi tuwo sai su ɗauko kwanan kawai su ɗaga tukunye su juye. Haka za ka ci tuwo sai dai ka ce mu je mu sha tuwo, ka nemo katon ƙoshiya kawai ka dinga kurɓa. Ta za wanda ba su iya wannan ba ai wani abincin kirki. Wata yarinya da ta tashi aka ce mijin ya auro ta, ya ce za a dafa shinkafa da wake. "Bi kake so, sweetheart? What is your best abu?" Ya ce shinkafa da wake. Ta ce inna lillahi. Sai ta buga, "Anti, in za a dafa shinkafa da wake, wani ake fara sawa?" Ta aga wannan da antin mata ta da tsaya ta ce haɗa su duka ki ta ba da wuta kawai har zuwa dare mu ga yadda za a yi, tunda kin baki koya ba. Wannan ne za su yi abinci, za su abin nan ba. Shi yasa da abinci sai ta faɗa, sai su ta faɗa kawai saboda abinci. Ta ce ita fa ba kawo ta dafa ma wani katon banza abinci ba, to ta iya ba dama abin nan ba ne. To gannan ne zaka girmama baki, ka ɗauko mi ba san zaka zo ba, ka zo ta gama wannan indomin, ka ce kana da bako, sai ta fara zagin bakon. Shi bakon ba shi da inda zai ci abinci sai ya zo nan gidan. Ni wallahi ba za a sa ni in yi girki biyu ba. Yanzu yanzu nan na gama ma indomi naka ne kai kadai, indomin ka gata nan na dafa ma. Eh, ta kuma zaka ba bakon, kai ka dawo ka kwana ka nan. To ya za a girmama bako da indomi? Na fa taba gaya maku wani mutum ya zo nan garin daga wani gari, shi ma in guntula kan, ya zo gidan ɗan shi. Da dare ya yi, aka yi sallar isha'i, baba yana ta jan carbi, an yi isha'i yana jira, yana tunanin yanzu tun da ya zo da huwa za a yi ta musamman ma a kama baba ya taho daga wani wuri. Yana ta jan carbi yana jira, ya ga dai abinci ba zo ba. Ashe sun zo da wani dan kula irin dan mai tsut ɗin nan mai haɗe da tuwo da miya a ciki, dan ƙanamin nan, an aje mai a kusa da shi, shi bai gani ba, yana ta sallah bai gani ba. Sai da ɗan ya dawo kafin ya shiga cikin gida, kuma mutum ya zo wai babanka ya taho daga wani, ka ɗaukai ka kai shi can boys quarters. Ya tafi can boys quarters, ya je ya tar da shi zaune yana jan carbi. Ya ce, "Ka dawo, Alhaji?" Ya ce, "Na dawo." Ya ce, "Baba, ka ci abinci?" Ya ce, "Ban ci ba." Ya ce, "Ya kai har yanzu baka ci abinci ba? Ai ba a daren abinci a nan gina, ya kamata zuwa magariba a ce ka ci abinci." Ce, "To ni dai ba su kawo man ba, ka san kun ba zuwa zan tambaye su in ce ina abinci ba, kai kuma baka nan balle in ce ma ni ma din na so. Ai ni na saba in ci abinci na ko dai gab da za a yi isha'i, in yi isha, daga nan in tashi in ta nafilata, in ta shafa'i da wuturi, in yi shafa'i da wuturi, daga nan kuma in kwanta. Ko kuma da na yi isha'i in tsaya in ci abinci na, in wanke hannu, sai in tashi kuma in yi ta nafilata, in yi ta nafilata, in yi shafa'i da wuturi na, in kwanta. Mu me za mu yi a wannan shekaru in ba mu yi nafila ba, mu yi sallah, mu yi nafila?" Can zai tafi kawai sai ya juya ya ce, "A ai gashi nan an kawo." Ya ce, "Ina?" Ya ce, "Gashi nan." Ya ɗauko ɗan kula kawai ya buɗe mai, ya ce, "Wannan ni aka kawo ma a gidanka?" Ce, "Inna lillahi wa inna ilaihi. Wane Kai ne babban ɗan gidanka, in zo gidanka yanzu ni banda nan inda nan, wannan shine abinci na. Ya ce wallahi na ga sadda suka aje shi, ni na ɗauka ɗan kwikwiyon can aka aje mawa. Wallahi na ga sadda suka zo da shi, na ɗauka kwikwiyo aka kawo mawa. Ni ne da wannan abinci yanzu a gidanka? Ya ce inna lillahi wa inna. Ya ce je ɗauko makullin mota ka kai ni tasha in tafi gida. Ya ce a yanzu da daddare. Ya ce to wallahi dai wannan abincin, ni wannan abincin ban san abin da zan da shi ba. Ni da na saba a kawo man abinci kala daban, kaya guda, in ci, in ci, in ci, in kira mutane in ce su ci, in na ga mutum ma zai wuce in ce zo ka ci, in na gama in kira yara ma na cikin gida, jikoki na, in ce ku zo ku ƙara, sannan a kawo man wannan abin. To mi na ci, mi na ba su yau? Ko in ci abinci yara na kallo? To ai sun ci nasu ba. Bai ce sun ci nasu, nawa fa? Ai wanda aka kawo man nawa ne. Ni abin da na ɗauka za a yi man abinci kala kaya guda in ci, in zo yara su ci, wanda ya zo ma wuri na ya ci. Aka kama wannan dan mulmulan, tashi ka maida ni gida. Ya ce ba za a maida shi gida ba, ya zo ba yadda za a. Ya ce to wallahi daga yau gidanka ni kuma ba zan ƙara zuwa gidanka ba, inda zan zo na dafa wannan abu. Kaga da da gaske ne ba sai a sake sabon girki ba. To amma wallahi ba yi ba, wallahi ba zai iya ba. Malam Alhaji Aminu, kamar ka sani bai iya ba, abinda bai ba kenan. Haka ya bashi, ya ce kawai bashi kawai yanzu mu ba ma ci abinci da yawa wannan. Ni yanzu ni in ni ne ma ban iya cin yawan. To ni da kai ɗaya ne. Ce shi dai wannan ya isa, abincin ka dai kenan ma bai za ka ci ka ci. To bai dawo ba kuma har ya mutu, wallahi bai ƙara dawowa gidan nan ma, ina gaya muku. To kaga yanzu wannan mahaifin mutum yanzu ko bako kai wanda ka san yau kana da hali, wallahi malamai ta suka yi har yau in bashin da ba zai cutar da kai bane, bako ka rasa yadda za a yi, ko bashi ne ka ciyo ka ciyar da bakon nan. Kuma annabi bai sha cin bashi yana ba baki ba. Wani in ya zo bakunta ya rasa yadda zai yi, to zai cewa zai ɗaukan man bakon nan ya je ya kula man da shi. Wani da ya ɗauka ya kai, dalilin nan da annabi ya ji daɗi, aljanna fa aka ba su shi da matan, dalilin kula ma bakon annabi da yi. In ka wani ya zo da abun annabi bai da shi, zai ce a je a nemo man in bashi, har in na samu zan biya. Annabi ya yi wannan da yawa. To saboda haka kaga in kai bako ka karrama shi gwargwadon abin da kake iyawa. Ba samun mu ya bambanta, amma in ka karrama kai ma ka sani. Malamai suka dunkule mana a fiqh, suka ce daga cikin abin da zaka karrama masa, ka kula da wurin kwanciyarsa, ka nema masa shimfiɗar da zai kwanta, ko baka samu inda zai gane da kyau wannan ka karrama shi da ka bashi nan ya kwanta. Ka nema masa yadda zai ji kwanciya mai daɗi, abin da zai ci, abin da zai sha, ga abin da zai ci, har ruwa ka kawo mai, abin da ba zai nema ba sai ya tada ku. Kaga in ka zo ga wurin bayi, ga wurin kaza, ga ruwan da za ka sha. Baƙo ya tashi yana jin ƙishirwa ya rasa yadda za a yi. Wata rana fa mun taɓa yin wani baƙon nan wurin, ya zo zai ba mu kunya, mun fita mu je mu dawo, kawai sai muka gan shi ya kai gate. Mu mun je mu sasso kaza, sai muka ce, na ce mai ina za ka? Sai ce wallahi ƙishirwa na ta damu. Ce inna lillahi wa ya ce to ai ga ruwa katan ma muka je mu so ma. Ya ce ai shi wallahi ya ji ƙishirwa ta dame, amma ya rasa yadda zai ce, kuma yana tunanin kada da daddare ya ji ƙishirwa ba. Na ce ha ba mu yi bako dai kuma mu kasa tanadan ma, bayan mun sani a shari'a ai sai mun kawo ma abin da baka iya cinye shi yau in Allah daga kaya nan. Ya ga an buɗe mota ana ɗebo kaya, na ce wannan ruwan duk naka ne, kai aka je somowa. Kaga saura kaɗan yana nan. Na ce bari mu fita mu dabara mu fita kafin ya lura, mu je mu kawo abubuwan da za kawo mai. Har ya fita zai sau ruwa, wai yana gudun kada kishi ruwa ta dawo da daddare. Kaga bako ya kusa tsiya. To bako ya zo da abun nan ba, ka aje mai ruwan da zai sha, ba sai ya ta tambaya ba, ba sai ya ce ruwa ba, ba sai ya ce na kewaya ba, ba sai ya ce kaza ba, ba sai ya ce kaza ba. Gwargwadon hali kayi, ga abin da zai ci, ga inda zai kwana, ga abin nan. Da safe kafin ya tashi kukun tashi, kada ya tashi shi mai karya da wuri ne kukuna ta bacci, shi yana ta cin akuba. Ku tafi ku fito da safe ku ganshi baya daki, ku je teburin mai shayi ku tadda shi zaune a wajen. Daidai ne kun yi bako ku tashi ku ganshi a teburin mai shayi? To sai ku riga shi tashi. Ba ku san yadda yake karyawa ba, to sai ku riga shi tashi. Sadda zai tashi duk tsiye shi kun gama abin da za ku kimtsa, kawai yana tashi kuka ji motsi ku kawo mai. Ko ba yanzu zai ci ba, sadda ya ga dama ya ci. Amma bako ku ku yi bacci sai 11 ku tashi, bako na ɗaki. Kafin ku tashi in ba sa'a ba ya je wurin mai shayi ya sha, kuma ya baku labari ya ce shi bako ne a nan gidan Alhaji Babu da ya sauka. Gashi akan teburin mai shayi ya faɗi gidan da ya sauka. Ina bako bai yi ba. A girmama baki, girmama baki.
A musulunci, sadda musulunci yayi ƙarfi, sai da ya zama dole ne ma in musulmi ya tafi wani gari sai an girmama shi akan abun nan ma. Aka ce in ba su ba ku ba, ku ba ku yi masu da tsiya, su ba ku da ƙarfin tsiya, su ba ku haƙƙin bako na kwana guda da yini. At-tandidu bil fisqi, akwai gargaɗi da mu kiyayi duk wani abu na fasikanci, mu kiyayi aikin fasikanci, mu kiyayi fasikai. An ta'atillah, wajen wannan bil fisqi, wajen abun nan ba, wa huwa sababu hilakil umami wash shu'ub. Fasikanci, kin bin Allah, shike sa a halaka al'umma, shike sa a halaka al'ummar da ke tasowa, matasa, duk waɗanda suka yi abun nan ɗinsu, abun da yasa ake halaka su. Da wannan abu ya yi tsayuwar shi ashe, ka gani, ban san me yasa ya tsaya ba. Saboda haka su waɗannan an halaka su, sun shiga cikin wani hali, an halaka su ne saboda zunubi. Na biyar, fadilatul aqli, ai falalan hankali, idza sta'malahu sahibuhu fil ta'arruf ila al-haq, idan mai wannan hankalin ya amfani da shi wajen sanin gaskiya, wal batil wal khair wash sharr. Ana so mutum ya amfani da hankalin shi sosai. Akwai falala sosai ta hankali idan mai hankalin nan yana amfani da shi wajen neman gaskiya, wajen neman alkhairi, wajen ƙaurace ma sharri. Shine amfanin hankali. Mutum zai nemi gaskiya da shi, zai gane ƙarya ya kauce mata, zai je ya nemi alkhairi da shi, zai guji sharri. Muna roƙon Allah tabaraka wa ta'ala ya azurta mu da irin wannan hankali. Naktafi bi hadha. Subhanaka allahumma rabbana wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. اللهم يا ربي يا أرحم الراحمين، يا رحم الضعفاء والفقراء والغرباء والمساكين، أنزل رحمتك علينا وعلى والدينا وعلى سائر المسلمين الموحدين في كل مكان. اللهم استر عيوبنا واغفر ذنوبنا وطهر قلوبنا ونقي ضمائرنا وهذب أخلاقنا وقوي إيماننا وسدد عند السؤال جوابنا، وإلى عمل أهل الجنة اهدنا وتوفنا وأنت راض عنا. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم يا ربي يا أرحم الراحمين، يا راحم الضعفاء والفقراء والغرباء والمساكين، أنزل رحمتك علينا وعلى والدينا وعلى سائر المسلمين الموحدين في كل مكان. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. جزاكم الله خيرا.